Ce mai tarihi. Min yo alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Masu kallo sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan zaure mai tarin albarka na Afirka Mu a Yau, wani gidan talabijin na Bakandamiya TV muka ɗauki nauyin kawo muku a kowane lokaci a wannan gidan talabijin ɗin. Kuma na fata kuna gaban akwatin talabijin naku domin sauraron irin abubuwan da za mu kawo muku a wannan karan. Sai dai wannan karan dai za mu karkata ne can ƙasar Qatar. Kun san ƙasar Isra'ila ko Bani Yahudu sun yi ƙoƙari sun kai waɗansu matsaloli ko hare-hare musamman a ƙasar Qatar a yayin da Hamas suke gudanar da taron su a wannan ƙasar. To shin menene ya kawo haka? Kuma ƙasar ta Isra'ila da ƙasar Amurka ƙasa ce ana ganin wanda suke nan kud da kud da wannan ƙasa ta Qatar, har ma kamar ƙasar Amurka kam ta riga ma ta saka sansanin sojojinta a wannan ɓangaren, kuma su suka fi yawa a wannan ƙasar ta Qatar domin kare muradunta da kuma waɗansu abubuwa gabaki ɗaya. Wannan dai ya zamanto cewa akwai waɗansu matsaloli kenan da suke faruwa a wannan ɓangaren. Kuma daga nan za mu koma ɓangarenmu na can ƙasar Amurka, anda Donald Trump ɗin ya kai ziyara can nahiyar, ko in ce ƙasar Burtaniya, anda ya je gana da sarkin wannan ƙasa na Burtaniya. Kuma me ya kai shi? Kuma a dai lokacin da duniya ta karkata hankalinta musamman wajen matsalolin da yake faruwa a duniya na kai hare-hare da ƙasar Isra'ila ta yi can ƙasar, wato can ƙasar Qatar. Insha Allah kai za mu tattauna da wannan babban bakon da na gayyata, ko ke bako ba ne, babban yaya, shine Alhaji Adanash mai fashin baki. Alhaji Adanash, salamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, Alhaji Garba. Na gaishe ka, na gaishe da directeur général kenan ko? Wato ma Hassan, na gaishe da waɗanda suke bayan na'ura. Wato ya sunan su ne kake gaya min?
Akwai Marius ko?
Yawwa, Marius
da kuma Mr. Siege.
Yawwa, Marius da Siege. Da duk dai masu kokartawa da su Musa, duk gaba ɗaya duk muna miƙa musu gaisuwa. Muna miƙa gaisuwa kuma ta musamman zuwa ga babban aminin mu, wato Abubakar da yake ƙasar Amerika a can. To gaisuwa kuma ta musamman da zuwa ga masu kallon mu da sauraron mu a kowane lokaci muka zauna za mu kawo muhawara. Na roƙon su kuma na gani ƙwarai da gaske suna ƙoƙari, suna ƙoƙari turo muna ra'ayinsu, yana taimaka muna ƙwarai da gaske, su ci gaba.
To, madalla, Alhaji Adanash. Ya kake ganin wannan hari da ƙasar Isra'ila ta kai wa ƙasar Qatar, kuma a yayin da ake daidaita, ana ganin cewa za a tsaida wannan yaƙi, kuma sai kawai kwatsam lokacin da manyan jagororin Hamas suke can a ƙasar Qatar ɗin, ana ganin kamar za a gyara abin, amma kuma sai suka kai hari wannan wajen har suka kashe waɗansu mutane daga cikinsu. Wannan harin ya yi daidai?
A gaskiya in dai za, kafin a tabbatar da cewa harin ya yi daidai ko bai yi daidai ba, ko kuwa shi Netanyahu ɗin yana kan gaskiyan shi ko kuwa gashi nan ga kai dai, wato kowa na da irin nashi siyasa. A gaskiya Netanyahu yanzu daga yaƙin da yake ci gaba da yi a can band Gaza, wato har zuwa abin da yake kaiwa hare-hare da yake kai ma ƙasashe daban-daban, wato kowa bincike ya nuna cewa dai wato neman siyasan shi ta zauna, wato shi kanshi neman kujerar zama yake ci gaba da mulki a ƙasar Isra'ila. Domin aka ci gaba da yaƙi ba za a yi zaɓe ba, za a zauna a ƙasan kullum dai ana yaƙi, kullum ana yaƙi, kuma ba za a yi zaɓe ba. Me yasa za a karkata ta wannan ɓangare ɗin?
Za a ce ƙasar na cikin yaƙi ko?
Na cikin yaƙi, ba za a yi zaɓe ba. Me yasa duk masu tunani da bincike suke karkata ta wannan ɓangare? Domin ka duba irin zaman lafiyan da Qatar take yi da Amerika, kuma da irin zaman lafiyan da Isra'ila ma take da Amerika da Qatar ɗin. Qatar tana daga cikin ƙasar da ta fara yarda cewa wato a yi yarjejeniya bayan yarjejeniyan da ya raba Ƙasashen Larabawan duniya gaba ɗaya da Isra'ila, Qatar ita ta fara yarda shekarar 1996 ta yadda ta sake mayar da wato hurɗa da Isra'ila. Daga ita shi na ga shi Oman, ta waje ƙasa ne ita ma, daga ita shi Oman. Ba su yi tsawon shekaru 5 ne ko 6 haka suka sake babewa da ita Isra'ila ne akan wannan. Har aka zo shekara 2012, yayin da aka yarjejeniya tsakanin Amerika da Isra'ila da Qatar ne, saboda ta zaunar da wato a saman ma masu tafiyar da Hamas wajen zama, wato inda za a iya ana neman su, za a iya same su a nan har a zauna ma a yi yarjejeniya.
To amma
In ba don haka ba, in ba don haka ba, ka san ba za ka iya ganin su ba. Dole aka samu yarjejeniya tsakanin Amerika da Qatar da Isra'ila, suka yadda a shekara 2012. To kaga kasancewan shugabannin Hamas din a can ba wai abu ne da Isra'ila ba ta shina ba ne, kuma ba abu ne da aka ce in Isra'ila ta shina ba za ka ce Netanyahu bai shina ba, da yarjejeniya aka yi. In ba ka ba, a ina za ka same su, a ina za ka zauna da su, a ina za a yi yarjejeniya da su? Wannan lokacin kuma ya kasance wato lokaci ne da aka kai wani matsayi da dole ne a tsayar da wannan yaƙin ɗin. Dole ne a tsayar da wannan yaƙin ɗin. Shi aka samu su shugabannin Hamas ɗin sun fara haɗuwa kenan a Doha a Qatar saboda a zantar da wannan magana, yarjejeniya aka. To kaga shi abin ya ba mu mutane mamaki, ga irin zaman lafiyar da suke da Qatar Isra'ila, ga irin zaman lafiyar da Qatar take da Amerika, kuma Isra'ila nan ba za ta yi abu ba don ba wai Amerika ba ta shina ba. A gaskiya Amerika ta shina. Amerika tana mai cewa o'o, wato Amerika suna da wani salo da suke shi kamar ba su yarda da abin da za ka yi ba, kuma ba su ki ba abin da za ka yi ba. Inda irin haka ne za ku yi ma Netanyahu, shi kam je ka yi hari. To akan haka Amerika suke cewa ai mun yi nadama ƙwarai da gaske ba mu ba ku labari da sauri ba. To in dai ba su ba ma Qatar labari da sauri ba, me yasa suka bar Netanyahu ya kai wannan harin ne? To kaga me yasa suka bar Netanyahu ya kai wannan harin ne? Kaga duk wannan abubuwa ne da baka ganewa ƙwarai da gaske.
Amma in ka kula a ƙasar Qatar ƙawa ce ga ƙasar Amurka, ba ga ƙawancin su zai iya lalacewa ko kuma za a samu matsala a ƙawancin su?
Wato dai Amerika ba za su yarda ƙawancin su ya lalace ba, domin abin da Amerika ta fi tsoro ma wannan ne, domin lalacewan ƙawancin su da Qatar zai jawo lalacewan ƙawancin su da tulin ƙasashe. Yanzu haka Qatar ta kira taro ran Lahadi, inda Iran za ta je, Iraq za ta je, Turki za ta je. Ana tuna cewa ma Arabi Saudi watakila ma za ta je wannan taron akan a sake bincike a ga cewa wani irin matakai ne za a ɗauka daga kan Amerika har kan Isra'ila a wannan lokacin, domin ba su yarda da wannan al'amari.
To yanzu ba mu je mu saurari wannan rahoton da na tambaya a ɗazu. Za mu je mu saurari wannan rahoton mu ji waɗanne irin mutane aka kashe a wannan birni na Doha ɗin a can ƙasar Qatar.
Wannan jana'iza ce ta mutane shida da suka shahada a Qatar. Mutum biyar mutanen Hamas ne da ɗan shugaban Hamas ɗin da aka yadda aka ce, da kuma wasu daga cikin ma'aikata. Sai kuma mutum ɗaya kamar wani babban jami'i ne babba a Qatar ɗin. A gashi nan shine ake jana'izar su. Kuma su waɗannan a mutum biyar ɗin ai ba su Isra'ila ta so kashewa ba, ita jagororin ta so, kuma ikon Allah ba jagoran ko ɗaya, dan waɗannan fuskar su duk baƙi ne ma da muka gani. To Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Ubangiji Allah ya karɓi shahadar su. Yan uwa, wannan shine Larry Ellison, mai kamfanin Oracle, wanda yau shine abin da wanda aka ayyana a mai kuɗin duniya na ɗaya, wanda ya zarta Elon Musk. Idan ba ku manta ba, akwai karatun da dakta ya mana wanda tsohon karatu ne akan cewa wannan masu kuɗin duniyan duka mark ne kawai, ayyanawa ne, ƙarya ne. Duk wannan abin mai kaza ƙasa ta fi kaza ɗin nan duka Yahudawa ne suke yi, wanda in aka ga dama a ce wannan ne mai kuɗin duniya, idan aka ga dama a sauke ka, kawai su ne. Yanzu me yake faruwa? In ba ku manta ba, ana samun matsala da data ɗin nan, aka fara cewa to dama ce ga Elon Musk, Tesla ɗin shi zai zama shi zai ba da data saboda satellite da yake da shi a duniya. To me yake yi? Ba zan manta ba, a lokacin da ake yaƙin Ukraine da Rasha a farko, lokacin da aka kashe wa Putin wannan sojojin wurin 700, wanda ya dinga tafiya a kafa saboda bakin ciki. A lokacin fa ba kowa ba ne, Elon Musk ne ba da na'urar da aka samu wannan nasara.
Sai da ya kai munzalin da Elon Musk baya iya fita, ba ko ina yake zuwa ba saboda tsoron Putin. Da bakin shi Putin ya ayyana shi abin harin su akan zai rama abin da ya mai. Ya kai ya je White House a lokacin yake cewa da Pentagon ta kara mai security, yana cikin fatsari rayuwar shi, security shi ba zai iya gamsar da shi ba saboda barazanar Putin. Ya sai da ran shi saboda su. Ya ƙara kuma ban manta ba, shi ma a Iran haka aka dinga ganin na'urar shi ita ma ta leƙen asiri, Iran ta kama su da yawa. Ma'ana da yana jefa rayuwar shi a hatsari saboda Yahudawa. Sai da ya kai munzalin da shugabannin ƙasashe da yawa yana sa in sa da su. Kalli masifar da ya jefa kanshi ita ma a Germany, duka saboda Yahudawan nan. Amma yau shi ɗin ma ya fara zama musu abokin gaba. Saboda me? Saboda ya aje wani abin su guda ɗaya, kai musu guda 990, guda ɗaya da yake shine na yi ka fibro ɗin a matsayinka na ɗan adamtaka, wanda duk kowane ɗan adam yana da ra'ayi akan shi. To wannan ra'ayin ma ba su yarda da shi ba. Su kawai in kuka lura, su Allah ne hawa, suna hawa mukamin Allah ne. Allah ne kawai yadda duk yake so haka za a yi. In ka saba zunubi ne. To Allah ma in muka ce gafurur rahim yana yafe mana. To su ku allatar da kansu da suka yi, ko ka yafi ko ka nemi yafiya, wallahi ba su yafe maka ba. Su haka suke. Yanzu misali shugaban ƙasar Qatar, wallahi tunda suka ayyana sarkin nan, in kuka ga sarkin nan ba su kashe shi ba ko ba su juya mai mulki a ƙasar ba, wallahi Allah ne ba shi kariya. Duk yadda yake tunani, ko ya je ta bayan fage ya ba su haƙuri, ya lallaɓe su, a yi sulhu, ko ya kori yan, duk abin da zai, tun da suka ayyana shi a matsayin maki har suka kai hari cikin ƙasar shi, wallahi ya gama yau. In kuka ga ya sha, to wallahi tafiya yayi, ba duk wani kame kame, wani zama da Arab Eagle ba zai mai maganin komai ba. Abin da zai mai magani shine ya zo ya kira Iran ta zo ta sa mai hannu. Ita kuma Iran za ta shigo idan ta tabbatar ba tare da Iran, Isra'ila da Amerika. To idan Iran ta shigo cikin shi, to za su matsa daga kusa da shi, za su kiyaye shi kamar yadda suka kyala Oman. Suna ji suna gani za su rabu da shi. Amma in dai Iran bata shigo cikin ƙasar shi ba, wallahi sai sun daidaita shi, sai sun karar da ƙasar nan. Ai wannan shine taken su. To shi ma haka Elon Musk yanzu gashi nan an mai misali. Abin da yasa na ka haka shine, shi wannan mutumin fa sana'a shi iri ɗaya, sana'a shi ce yamane suka yanke ta abin da ya shafi database. To amma yanzu abin da zai baka mamaki, ya daidai lokacin da za a ce mutum ma ya talauce saboda an yanke abin da ya shafi data, ga rahotannin nan ku karanta, sai a ce kuma a daidai wannan lokacin ne ma ya samu kuɗi. Kai ka san ƙarya ne kawai, naɗi ne. Shi da mun Elon Musk kowa san ba Yahude ba ne. To sun ka Yahudan gaske sun saka a gurin shi, za su matsar da shi. To sauran kuma bayanin na tafi. A kamar yadda daman kullum Netanyahu yake cewa ba su tafi kamar dabbobi ba, mu ne muke kallon abun a Gabas ta Tsakiya. In ka
To madalla, idan ka fahimci magananta, za ka san cewa akwai waɗansu matsaloli wanda yake duniya suke fuskanta. Kaga maganar yanar gizo-gizon nan da shi ƙasar Isra'ila take amfani wajen kaiwa mutane ko ƙasashe hare-hare ko kashe waɗansu manya da suke buƙata. Ya kake ganin a wannan dabaru na zamananci wanda ake yi da shi, musamman ta yanar gizo ko ta amfani da wayan hannu ko ta amfani da cilla makamai masu linzami da sauransu zuwa daga wancan ƙasan zuwa wancan ƙasan? Ya kake gani ta wannan hanya Yahudawa za su iya gama da duniya?
A gaskiya in dai aka tsaya ta wannan hanya ɗin, kamar yadda take faɗa, kan data ake magana, kan data, wato satellite da komai da komai. In dai aka ce lalle ko Yahudawa su kaɗai ne suke amfani da wannan, su kuma suke gane yadda ake dabara ake amfani da telefon da wane, wato duk television mu da duk radio mu ba da su ne suke. Kaga abin ba zai yiwu ba in dai ba su da mutane a duniyan nan wanda suke taimaka musu a yin wannan al'amari. Ba zai yiwu ba, domin farko tukuna ba su ba ne suke da satellite, ba su ba ne suke da data, ba su ba ne za su kuma shi dai a ba su su yi amfani da shi. Wato wannan ya kasance kenan aikin da Amerika take ma Yahudawa shine wannan. Don Amerika tana nan da Yahudawa ne, duk abin da zai faru da Bayahudi. Ka duba ka ga irin zaman lafiyan da Amerika take da Qatar. Sojojin Amerika a Qatar sun fice 10,000 a Qatar da suke zaune, 10,000, sama da 10,000. Makaman da suke da shi da abin lura da wato zaman lafiya da kuma lura da duk ƙasashen da suke wannan ɓangare na duniya ɗin, duk yana nan a Qatar.
Ɓangaren yankin Larabawa.
Ɓangaren yankin Larabawa duk yana nan a Qatar. Da ko waɗanda za su budije ma su turtu da Qatar za su yaƙi Larabawa nan, don irin abin da daman da Qatar ta ba su su yi. To kaga har ya kasance duk da wannan abin.
To shi wannan mai kamfanin yanar gizo-gizo nan, kai ba ga cewa dan yaƙi ya katse musu, domin in za su yi wani halin sai an katse, an hana kowa Ya kalli abin da yake faruwa a ɓangaren satellite.
Amerika take
Kai ba ga cewa wane ne yasa suka datse cewa a'a, yanzu ba shi ne fi kowa kuɗi a duniya ba, suka kawo kamar ta faɗa?
Tun somi ma ba suna faɗa da Donald Trump ɗin ba? Ya kasance musu shi Elon Musk. Ai suna faɗa da Donald Trump tun da suka haɓe, domin shi ya komai a Donald Trump ya yi zaɓen Donald Trump, ya sa kuɗin shi, ya sa dukiyan shi, ya sa komai, ya saka kan shi ma tsaya, ya jawo ma kanshi makiya fiye da kake tsammani, kamar da ke tunatar da mutane a lokacin da ya jawo ma kanshi kiyayya na Putin, wanda Putin ya dinga nema ma ya kashe shi, wanda ya ja ma Putin ya asarar sojoji sama da 700 a wani lokacin a Ukraine.
shi ya ba da
Putin yake ce ba je ya rabu da shi ba. To kaga duk wannan ai an kare shi, ai an nuna shi ne yake da duk ƙarfin wannan, shi kaɗai ne zai iya yin wannan, babu wani da zai iya yin wannan. To yanzu da yake sun ɓata da Donald Trump, kuma ana so a mayar da shi banza, wato saniyan juji. Dole ne saniyan ware, dole ne a ce a bai da wani ƙarfi, abin da yake nan ma duba shi ne, ko wanda ya ƙware ma fiye da shi, wanda ya ƙware din fiye da shi za a ɗauka Bayahude ne. In ka bincike za ka ga cewa Bayahude ne shi nan, muna ɗaukar shi kan mutumin Afrique du Sud, amma kuma za mu tuna wataƙila shi ma na da jinin Yahudawa ne a ciki, amma wannan kaɗai bai isa a yi mishi duk wannan al'amarin ba, al'amarin siyasa ne kawai.
To amma Alhaji Danash, ita ƙasar Qatar yanzu yadda ta kirawo a waɗansu ƙasashe wanda ana ganin kamar da ba 'yan lele ba ne. Mu ɗauki misali, domin an ce wannan harin da ba ƙasar Qatar ɗin aka so kaiwa ba, kamar an so kai wannan harin ƙasar Turkiya ne. Da kuma haka Turkiya tana cikin wanda ta kira, Iraki tana ciki, Iran tana ciki. Kana ganin cewa za ta karkata akalanta ne ta yi harkokinta da wayannan ƙasashe waɗanda ana ganin su suke tsolewa Amurka ko kuma Yahudawa ko ƙasar Bani Yahudu a idanu?
Wato wannan ai shine ma babban tsoron Amerika ɗin da kake ji. Shi sa wato wataƙila maganar ɗin zai haɗu, wato yanzu nake fahimtar cewa maganar ɗin zai haɗu da kasancewar Donald Trump a Ingila. Ko da yake za mu bayan wannan.
zo wannan magana
Wato tsoron Amerika yanzu shi sa take taka tsantsan, shi sa kafa ta ja sa, wato tana, Hausawa suna ce tana cizawa tana hurawa. Tsoron Amerika yanzu kar su burje mata su koma ɓangaren China da Rasha. Kasan ba abin da ba za su samu ba a can. In ka ƙirga kuma shi ga cewa Qatar da Rasha, Qatar da ita da Rasha da Iran, su ukun nan, wato gas naturel na duniyan nan, wato kashi 50% su suke yi.
Mallakan su ne.
Mallakan su ne. Su ne, wato suka tsayar, su uku nan suka tsayar, duniyan nan na ga za mu sayi gas, in dai dala 1 ake sayawa, za mu sayi shi a jaka 15. In suka tsayar da bayarwa, su uku nan. To kaga duk irin wannan al'amari, Rasha tana tuna, Amerika tana tuna cewa in dai ne wasa da waɗannan ƙasashen, za su kasance sun koma ɓangaren Rasha da China.
To amma ai kafin kai wannan harin akwai waɗansu maganganu suke fitowa na ta ƙarƙashin ƙasa cewa Isra'ila ta riga ta faɗa wa Donald Trump lokacin da za ta kai wannan harin, kuma ya sani, kamar yadda kai ma ka ɗan gutsuro wannan magana akan cewa ya sani kuma ya san za a kai musu hari ne. To tunda yake Amurka ta yadda an kai musu hari, to me zai komo a ce kuma sun sake kulla wasu ƙawance na yadda da juna?
Da Amerika gaskiya shine yanzu da Donald Trump nashi bayanin da yake, domin yanzu haka ma shi ministan shi na sojoji kenan ko, Marco Rubio, shi kan ya ce shi ya amince da wannan abin, domin ya san an gaya musu ba abin da Isra'ila za ta yi bata gaya musu ba. Netanyahu ba abin da zai yi bai gaya musu ba. Amma Netanyahu na da wani matsala guda ɗaya, duk wani abin da zai tanadin yi, wato dangane da waɗanda suka taimaka mishi a zaɓen siyasa, su ne waɗanda, wato Netanyahu bai samu mutane, bai samu jama'iyya masu sassautawa ba da suka taimaka mishi.
Duk masu tsatsauran ra'ayi ne.
Duk masu tsatsauran ra'ayi ne, yawwa, masu cewa in ka cije ni in cije ka, in ka karya mini haƙori in karya maka haƙori, waɗanda ba a cika yin zaɓe da su ba, irin waɗannan mutane su ne za su iya kai ka da irin wannan irin abin ɗin, kai ta kisa, kai ta yaƙi kawai akan cewa su a gunsu in dai kana ta yaƙin nan ba za a yi zaɓe ba, ba za a yi komai ba. Su kam suna dawo da marhaba, wato mutunci kenan, martaban Isra'ila. Su kam sun samu mai musu aiki a ƙwarai da gaske. To shi Donald Trump yana da wani dabara, ake ce yana da wani, kasan ko da irin fitiloli masu ba da hanyar nan, in ya baka, ya fito maka ruwan ganye, wato kenan za ka iya ficewa, amma ya fito ruwan goro, wato ba ficewa ba, ba kar ka za ka iya Yawwa, domin ja ne yake hana ka ficewa.
fice ba. In za ka iya, ka fice. In abin da ya same kuma kai ka nema.
To yana da irin waɗannan abin.
She maka ruwan goro, in yayi ruwan goro, to kai wanda za ka ɗauki wannan Ka yi ta kanka.
Ka yi ta kanka.
Irin haka aka yi. Kuma she kira waɗancan daidai lokacin za ka yi hari, she kira Qatar ya gaya musu. Wato Ya kare kanshi.
Saboda shi ma ya ƙoƙari kare kansa.
To ka gane.
Dama ka kula, yawanci masu fashin baki akan Donald Trump sukan ce Donald Trump bai da wato Hawai, wato kamar hawainiya.
alkibla. Sai kamar kuli-kuli.
Yawa.
Wato bai da gaba, bai da
baya. Bai da gaba, bai da baya, kuma bai da tabbas.
Bai da tabbas, bai da kuma wato ajiye sirri. Bai da ajiye sirri sosai sosai da je ajiye har o'o, shi bai da wannan. Yau je ce maka kaza, gobe canja ma ci shi ba.
Shi ya ce shi bai san ka ba.
Eh, bai san ka ba ma.
To yanzu wannan kana ga cewa wannan harin da ita da shi Benjamin Netanyahu ya je kai wannan ƙasar Qatar din, za su iya samun wasu matsaloli tsakanin shi da ƙasar Amurka?
In dai domin ba abin da zai rage ma Amerika.
Kuma
tsoron da Amerika za ta ji dai rashin zaman lafiyarta da Qatar. Wannan ne na farko. Rashin zaman lafiyarta da Qatar kuma, kamar yadda Qatar ta yi fara ta yi yunkuri a yanzu haka na yin taro da ƙasashen da ka shina, da Iran da Turki, da Iraq.
Da kuma har da Saudiya.
Ana tuna cewa ma Arabie Saoudite za ta zo.
To yanzu
Wannan taron ya ba ma Amerika tsoro.
Idan har haka ne, kai ba ga cewa Amurka ta fi yadda da ta yi da ta saba da ƙasar Qatar ba akan ta saba wa ƙasar wani Yahudu?
Eh, to nan ne maganar haka je zo. Maganar haka je zuwa, to ta fi yadda ta saba ma Qatar da duk abin da Qatar take mata, duk abin da Qatar take bata kamar dukiya, da duk abin da Qatar take bata dama na samu kamar dukiya da shauransu. Kamar Amerika suna son kuɗi, suna son abin dukiya ƙwarai da gaske.
kuma Kuma duk wani harkokinsu a gabat a na shashin Larabawa Duk kuma su za su iya da su ɓata wannan.
duk ta Qatar yake tafiya. ta Qatar Duk ta yanzu hakan dai suna tuna cewa Qatar da sojojinsu sama da 10,000 da suke ƙasar Qatar, lalle ko suna ma Qatar kasuwanci ƙwarai da gaske, kuma suna kawo kaya na sayarwa da Qatar take amfani da shi. Za su iya cewa yadda suke da matsala da Rasha, suna da matsala da Iran, kuma yanzu sun fara da Qatar, za su iya saka duniyan gaba ɗaya cikin matsala.
To amma idan har aka ce haka ne, kana ga wani irin asara Amurka za ta iya samu a wannan ɓangaren Larabawan, duk da cewar lokacin da Iran suka yi yaƙi na 'yan kwanaki na kwana 12 tsakaninsu da ƙasar Isra'ila, Iran ta juya cewa za ta yi kata-kata da duk matsugunan da ko sansanin da Amurka take da shi a ɓangaren Larabawa. Daga nan ne da ta fara kai harin farko, za ta yi na biyu, Amurka ta ce a tsayar da yaƙin. Wannan kana ga cewa zai iya afkuwa yanzu haka nan?
Eh, wato kowa, duk waɗansu masu bincike, daga malaman makarantu, daga masu bincike akan siyasa, daga su irin 'yan uwanmu da suke aiki akan waɗannan al'amura, kowa ya zauna akan cewa mutum ɗaya ne ya isa yanzu haka ya ce a tsayar da wannan, a tsayar, shine Donald Trump.
To ai an tsayar da wancan yaƙin domin lokacin da ya fuskanci cewa Ya fuskanci cewa za a ɓata musu duk dukiyoyin da suke da shi a wannan ɓangaren Larabawan, kuma Iran da gaske take yi, sai kawai kuma muka ga cewa yaƙi ya tsaya.
aka tsaya. Haka ne, da in ya ce ya Netanyahu ka tsayar, shi je tsayar. Wannan kam duk wato duk in kai bincike kowa yana kan wannan. Wato ba wani mahalukin da je ma Netanyahu magana ya ji, shi dai Donald Trump. In ka ga Netanyahu bai tsayar ba, Donald Trump ya yarda ne, ya yarda.
Kuma in ya kai hari ya yarda.
Eh, in ya kai hari ma ya yarda. Kuma wannan al'amarin, wato Donald Trump sun cewa wato yana kan hatsari, yana sa Amerika kan hatsari da yadda mishi da duk waɗansu Donald Trump ya shirya.
Domin gobe zai iya barin Amurka.
Donald Trump ya shirya. Wato abin da yake ba mutane, ya Donald Trump zai tafi da ɗaukar irin waɗannan manyan hatsari da zai iya kai ma wato rashin Ya durƙusar da Amerika
ya durƙusar da ƙasan. da ƙasar Amurka gaba ɗaya.
Domin in ya hana ta hulɗa da Qatar, to ya toshe ido da kunne na ƙasashen Larabawa gaba ɗaya.
Da kuma ƙasashen Larabawa. Kuma
Domin ta nan ake ganin ƙasashen Larabawa
tekun Fasha kuma zai zama cewa ba za su iya tsallaka ta wannan ba.
Amfani da shi
Kuma ta tekun Fasha suke samun tattalin arzikin su ko?
Kaga ta nan suke samun tattalin arzikin su. Ka duba ka ga wato yanda muka yi maka magana akan gas, da Qatar da Rasha da Iran suke da kaso 50% na duniya, haka petrol, haka man fetur.
In ka ɗauki Arabie Saoudite, ka ɗauki Qatar, ka ɗauki Iran, ka ɗauki Rasha, za ka sa wannan petrol kam suna da kashi kamar 70 ma na duniya.
Wani irin asara ne kake ganin a ƙasar Amurka za ta iya samu? Zai kai kashi 50, zai kai kashi 40, 30, 20, ko kuma 50 ko 60 ko 70?
Wato ba za a iya auna ta akan wato wadda ji kamar da kashi da chiffre kamar a ce 50 ko 60 Ko 100 ba.
ko percentage.
Wato asarar da za su iya a wannan ɓangare, wato shine za su rasa idanuwansu da kunnuwansu na jin magana. Wato idanunsu duk zai ɓace, domin Qatar nan ita ne komai nasu. Yau nan Qatar ta ce duk abin da kuka kafa a Qatar nan, ku kakkara naku da naku ku cire, sai dai su nemi wani wajen kuma za su sake kafa wannan. Da sun yi ɗan ɓangare ɗaya sun kai shi wajen Iraq lokacin da Saddam Hussein yake nan, ta nan suna iya lura da komai da komai. Sun ɓamɓare Qatar daga Arabie Saoudite. A Qatar nan hanya ɗaya take da shi, Arabie Saoudite ita yake haɗa ta ta hanya. Duk waɗansu ƴan kewayen ta ta ruwa ne, ta ruwa take haɗuwa da duk waɗannan ƙasashe ne. To kaga an dai Qatar ta ce daga yau ni da Amerika ya ƙare akan abin da suka bar ma Netanyahu ya yi mini nan. Kuma wannan kuma akwai dama kowa, wato abubuwa masu nuna cewa lallai kuwa Qatar za ta iya birije ma Amerika kuma ta rayu kamar da take rayuwa yanzu, wataƙila ma fiye da haka.
To amma a ƙasar Isra'ila sun Benjamin Netanyahu ya ce muddin idan su ƙasar Qatar ba su hana wa shugabannin Hamas gidajen da suke ba su ba, da kuɗaɗen da suke tura musu, da irin kayayyakin jin daɗi da suke bawa shugabannin Hamas, da kuma kamar taimaka musu ta ɓangaren tsaro ko bindigogi ko kuma kayayyakin yaƙi, in ba su yi haka ba, ba za ta bar kai musu hare-hare ba, za ta iya shafe wannan ɓangaren na ƙasan Qatar a doron ƙasa. Me za ka ce nan?
Wannan yana daga cikin abubuwan da za a iya ɗora ma Donald Trump, cewa waɗannan su ne abin da ake kira taka dokoki, wato yaga yarjejeniyar da za ka yi da mutum, wato rashin yarda kuma zai ɓaɓe tsakanin Larabawan da duk shauran mutane, ba ma da Yahudawa ba kaɗai, wato da ƙasashe kamar Amerika, inda aka samu mutum kamar Donald Trump ne ke tafiyarwa. Kasancewan shugaban Hamas a Qatar yarjejeniya ne tsakanin Amerika da Isra'ila da ita Qatar. Su ne suka yi shawara kuma suka yi takarda da shekara 2012. Suka ce waɗannan mutane a koyaushe muna yaƙar su, in yaƙi ya fara ba inda za mu iya samun su ma har mu yarjejeniya da su na tsayar da yaƙi. Duk wani yaƙin ya fara a duniyan nan, a ƙarshe kamar da ya fara kan tebur wani shugaban ƙasa ya yi sayi, haka yake ƙarewa kan tebur.
Dole sai an
da yarjejeniya. Dole sai an zauna kuma an yi shawara, an yi sayi.
Wannan matakan da shi Benjamin Netanyahu ya ɗauka za ta yi tasiri na cewa dole dolen Qatar, domin in ka kula ya aka yi ma har suka gane an da su waɗannan mutanen ko wannan jagororin Hamas ɗin, domin an je ne a tattauna maganar tsaida wuta, buɗe wuta da ake a tsakani, da zub da jini da sauransu, da yadda ake kashe ƙananan yara, tsofaffi, da dai yadda ake nema a shafe Gaza.
Gaza.
Ya kake gani wannan abin da Qatar za ta
A gaskiya ba a ɓoye wannan abin yake ba, tun da dama tun can ma yarjejeniya ne cewa duk wani abin da kuke so ku yi da Hamas, shugabansu a Qatar za ku same su, suna zaune suna jira. In kuka kira su za su zo su zauna, kuma ku turo naku mutane, a nan ake komai. Wato kasancewan yin wannan zaman a yi yarjejeniya yadda za a tsayar da yaƙin, kuma yadda za a yi a mayar musu da waɗanda mutanen da aka ɗauka aka yi kariya da su, wato suke kira shi otage. Wannan zaman ne zai iya kawo wannan. Ba yanda za ka ce ba a yi shawara da Isra'ila ba, ba a yi shawara da Amerika ba.
To me yasa To kai kana ga cewa Qatar wace irin rawa za ta taka ko take takawa a game da mutanen Hamas?
Qatar da Isra'ila da duk sun shina. Shi ne yanzu abin tambaya. A cikin yarjejeniyar wani dama suka ba ma Qatar ta yi ma Hamas?
Yau, to wannan ne.
Da akwai abubuwan da lokacin da Qatar ta fara tambaya, take tambaya. Ai lokaci da bayan an yi yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Qatar na, akwai lokacin da suka ɓaɓe ai. Da yake ana kasuwanci, Qatar na ba su su leda, su mai kayan da yake fitowa ta ƙarƙashin fetur, su kuma su technology. Domin in ka ce Isra'ila za ta baka telefon, waya, ordinateur, shikenan ka gama yawo. Domin abubuwan da za su sa a ciki, duk inda kake aiki suna lura da kai.
za su yi
Hatta shugaban ƙasar za su iya su kashe ka ma ta nan. To kaga akan haka ake. Watakila Qatar ta gano wannan, ta ce ai ita ba ta so.
Qatar ba ta son shi, ai she soma damun Yahudawa akan waɗannan. Qatar ba ta son wayansu, ba ta son ordinateur su, ba ta son komai. Don wannan abin take ba technology gaba ɗaya su suke sayar ma Qatar.
Qatar.
Ta ce ba ta so, za ta nemi da za ta dosa samu a kowane lokaci. She bayan wannan she Qatar su suke tura ma Gaza, wato Hamas, don Hamas cin zaɓe suka yi, zaɓe aka sa.
To amma
Mahmud Abbas ya yi a Cisjordanie, su kuma suka yi, aka yi duk ƙasan, amma suka ci bande Gaza. Shi kuma Mahmud Abbas ya ci gab su Cisjordanie, su suka ɗauki mulki, gwamna suke da shi, amma shugaban ƙasan su ai Mahmud Abbas ne.
Shugaban
Shugaban ƙasan in ka haɗa Gaza
duk da cewa duk da cewa har yanzu ba a yadda a hukumance cewa ƙasar mai zaman kanta ba ne.
Eh, ba ta zaman kanta.
Yawwa.
Eh, ana ba a kiranta, ba ta ƙasar da Yawwa, amma shugaba, ɓangaren guda biyu su ne suke yin ƙungiyar ɗin.
Yawwa, sai da ce ƙungiya. To amma
Wato bande Gaza da Cisjordanie.
Da zirin Gaza da kuma banda Da maganar
Cisjordanie. Da Cisjordanie da su Yahudawa ma ba su so, a can suke ta gine-gine a ciki filayen da aka bari na wannan. Qatar, amma da suka ci zaɓe, Qatar ita ne take tura musu kayan siminti da kayan gine-gine. Ba su da matsayin ƙasa, balantana ka ba su damar sayan waɗansu abubuwa a duniya. Da ko wani abin da ba ka sai makamai ba, ba ka da damar samun sojoji, domin kai baka da matsayin ƙasa a duniya. Shi sa yanzu ake ta ƙoƙari a bata matsayi na ƙasa. In tana da matsayin ƙasa, za ta iya ta je ta yi sayin yarjejeniya da waɗansu ƙasashe masu su taya ta yaƙi. In ka ga yanzu duk wani mai taya ta yaƙi a ɓoye da baya-baya ne, ba wanda zai fito ƙiri-ƙiri ce zai taya ta yaƙi. Amma kaman Qatar za a iya fitowa ta Qatar yaƙi.
Me yasa?
Kamar Iran, don su suna da matsayin ƙasa mai zaman kanta. Gaza ba ta da matsayin ƙasa mai zaman kanta.
To amma duk lokacin da aka ce kana ƙawance da Hamas, duk da cewa ba wai Hamas ba ne ita kaɗai take da matsayin ƙungiya da take tafiyar da harkokin al'ummar da suke nan a Gaza ko kuma mu ce Falasɗinawa ba. Domin akwai wata ƙungiya
Akwai Mahmud Abbas.
Ta Mahmud Abbas wanda
Wanda shi wato ai su ma dukan shi suka zaɓe ai. Amma ba zai share cewa bai da wakilai shi ma waɗansu.
Dole yana da wakilansa.
Wakilansa da suke.
Domin ai su ma 'yan majalisa ne ko?
Su ma majalisa ne.
Yawwa.
Yawwa.
To, wannan irin abubuwan da yake faruwa, idan ka fito ƙiri-ƙiri ka ce kai kana tare da Hamas, ba ka cewa duk duniya ko kuma manyan ƙasashen duniya za su iya mai da kai saniyan ware ko kuma wata maƙiyarsu a fakaice ba?
A yanzu da ake yaƙi. A yanzu da ake yaƙi, shi ne nake gaya maka, wato principe, wato ƙasa mai zaman kanshi da ƙasan da bai da, wato bai da
Yanzu kaman Qatar ɗin da ka faɗa, kaman Qatar ɗin da kake magana akai, Qatar ƙawa ce ga ƙasar Amurka, kuma 'yar gaban goshin Amurka ce. To yanzu ana ƙoƙarin ganin cewar, ana ganin cewar Amurka kamar tana so ta kau da kanta ne in ya so a ci zalin ƙasar Qatar, domin kai daga wata ƙasa ka kai wata ƙasa hari, kamar taka doka ne ko taka yarjejeniya na yaƙi na ƙasa da ƙasa. Wannan abin da Amurka ta yi haka, kai kana ganin cewa tana nema ta rabu da ƙasar Qatar ko?
Wato ai a yanzu matsayin da ake nan da Qatar da Amerika, wato ina ga inda Qatar take nan, wato wanda zai ci riba a tsakanin faɗan Amerika da Qatar, wato Amerika ne za ta fi ta ci riba.
Me yasa za ta fi ta ci riba?
Wato Qatar ba za ta yi wani asara ba da kake gani a gaskiya.
To idan ka ce riba, wannan kuma Qatar ba ta yi asara ba.
Ba ta yi asara.
Amurka ce za ta ci riba.
Amurka ne za ta yi asara.
Yawwa, don ka ɗan ɓata ne a maganar naka.
Yawwa, Amerika ne za ta yi asara. Wato Qatar ba wani asara da za ta yi yau nan ta ce sojojin Amerika su tashi ba da gari. Ba wani asarar da za ta yi, duk waɗansu idon da kuka sassaka na lura da ƙasashen Larabawa kewaye na gaba ɗaya, har Iran ɗin, har Iraq, duka ci duk ku ciccire a ƙasa na. Filin sararin samaniya na ba ku da izinin bi. Sai dai ku zo ku yaƙe ni, ku fi ƙarfi na ku yi wannan. Kaga wannan ya zama wani magana daban. Amerika kuma ta tashi nan, wato daga Yahudawan, daga Amerika, ba wanda zai iya lura da Larabawan nan. Ba su da wani hanyar bin Larabawa, domin yanzu kowa ya gane yadda suke amfani da su satellite, kamar yadda kaga aka yi ma Musk nan, Elon Musk, da aka kawo wani aka sa. Saboda duk irin wannan taimakon ne ai. Duk duniyan nan taimaka.
An ga cewa kamar shi zai fi taimakawa Yahudawa tunda Bayahude ne.
Bayahude ne.
Kila wannan ɓatawansu da Donald Trump ya kasance na babba waɗansu labarai duk abin da zai iya faruwa a kowane lokaci. Zai iya zama mutum ne da ake tsoron shi sosai sosai. Zai nemi ma ya ceci kanshi ma ta ɓangaren Rasha tukuna. Da yake ba je kanka tuna cewa Rasha don ka yi shekara 5, shekara 10, ka ja musu sababi, ka zama shekara 10, shekara 20, Kana zaman ka ɓace, su ba ruwan su.
ka ɓace.
Dun kai laifi za su suna bin ka.
Suna bin Suna bin ka sau da Kafa kuwa.
Sau da kafa ake ce maka, yaƙin kurma suke yi, ba su ji ba su gani.
Yawwa, to madalla, ba mu je mu saurari wannan ɗan takaitaccen rahoto ɗin, kuma za mu dawo sai mu ɗora kai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan kawo muku fassara ta jawabin Firayim Minista na ƙasar Isra'ila, wato mai suna Benjamin Netanyahu, wanda ya yi wannan jawabi ne domin nuna matsayinsa da kuma matsayin Isra'ila da kuma dalilinta na kai wa ƙasar Qatar hari da kuma alwashi tare da barazanar ci gaba da hakan, matuƙar Qatar ɗin ta ci gaba da riƙe shugabannin Hezbollah a ƙasarta.
Tomorrow is September 11th. We remember September 11th. On that day, Islamist terrorists committed the worst savagery on American soil since the founding of the United States.
Gobe ce za mu shiga ranar 11 ga watan Satumba. Lallai za mu ci gaba da tuna 11 ga watan Satumba. Kuma bayan mun tuna da 11 ga watan Satumba, dole ne za mu ƙara tunawa da 7 ga watan Oktoba. A wannan rana dai ta 11 ga watan Satumba, ƙungiyoyin 'yan ta'adda na Musulmi suka ƙaddamar da mummunan ta'annati a mallakin ƙasar Amurka. Hakanan ba za mu taɓa mantawa da 7 ga watan Oktoba ba. A dai wannan rana, ƙungiyoyin ta'addanci na Musulmi suka ƙaddamar da mummunan harinsu a kan Yahudawa, wanda Bayahude bai taɓa ganin bala'i da masifa da tozarta da wulaƙanta rabansa da ganin irin wannan tun a kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa a shekarun 1940, wanda ake kira da suna Holocaust, wanda Adolf Hitler ya musu.
What did America do on that day, Islamist terrorists committed the worst savagery against the Jewish people since the Holocaust. What did America do in the wake of September 11th? It promised to hunt down the terrorists who committed this heinous crime wherever they may be. And it also passed a resolution in the Security Council of the UN 2 weeks later that said governments cannot give harbor to terrorists.
Me Amerika ta yi bayan an kai mata wancan mummunan hari? Amurkan ta ɗau alwashi da kuma lasar takobin cewa sai ta murƙushe waɗannan 'yan ta'adda, kuma ta ɗauki munanan matakai a kansu, kuma ko ina suke a duniya, kuma ko me hakan zai haifar. Take Amurkan ta ayyana samar da doka daga zauren kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin wannan satin, inda wannan doka take cewa gwamnatoci ba za su bayar da tausayi ko afuwa ko saurarawa ga dukkanin 'yan ta'adda ba.
Well, yesterday we acted along those lines. We went after the terrorist masterminds who committed the October 7th massacre. And we did so in Qatar, which gives safe haven. It harbors terrorists. It finances Hamas. It gives its terrorist chieftains sumptuous villas. It gives them everything.
Saboda haka, mu ma jiya mun yi aiki da irin wannan doka, kuma mun yi amfani da wannan fahimta da kuma matsayar Amurka yayin da ta samu kanta a tsakanin 'yan ta'adda. Mun nufi mahari shugabannin ƙungiyar da suka kitsa harin 7 Oktoba ga Isra'ila, kuma mun aikata harin. Abin takaici, ƙasar Qatar ta tseratar da su, ta kuma ba su kariya. Ta ba wa 'yan ta'adda kariya, ta ajiye 'yan ta'adda a cikin ƙasarta. Suna kuma ɗaukar kuɗaɗe suna ba wa mutanen Hamas. Shugabannin Hamas ɗin kuma ta ba su danƙara danƙaran gidaje, gidaje na alfarma, waɗanda a turance ake kiransu da suna villas. Kai, ta ba su komai da komai na rayuwa. Mun yi misalin abin da Amerika ta yi lokacin da aka kai mata wancan hari a 11 ga watan September.
So we did exactly what America did when it went after the terrorists, the Al Qaeda terrorists in Afghanistan, and after they went and killed Osama bin Laden in Pakistan.
Mun aikata abin da Amurkan ta yi yayin da ta bibiyi inda tushen wayannan ƙungiyoyin da suka ƙaddamar mata da hare-hare ƙasarta, 11 ga watan Satumba, ta kuma gano tushensu a ƙasar Afghanistan, ta kuma hari Afghanistan kai tsaye, da ƙarshe ta kashe Osama bin Laden a ƙasar Pakistan, jagoran ƙungiyar Al-Qaeda.
Now the various countries of the world condemn Israel. They should be ashamed of themselves. What did they do after America took out Osama bin Laden? Did they say, "Oh, what a terrible thing was done to Afghanistan or to Pakistan"? No. They applauded. They should applaud Israel for standing up to these same principles and carrying them out. And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists,
Amma abin takaici, manyan ƙasashe da yawa da ke cikin duniyan nan suna ƙalubalanta da kuma alawadai da Isra'ila da aikin da ta aikata. Wannan abin kunya ne a gare su, su waɗannan ƙasashe. Me suka yi ko kuma me suka ce a lokacin da Amurka ta kama Osama bin Laden? Sai ka ji suna cewa, to wani mummunan abu ne ya faru a ƙasar Afghanistan da Pakistan? Sun tsani Isra'ila ne kawai, ba wani abu ba, amma Isra'ila tana tsaye ne akan tsarin da Amurka ita ma ta bi domin fito da su a matsayinsu na maƙiya Isra'ila, a nan iya nufin mutanen Hamas. A yanzu ina kiran ƙasashe da suke riƙe da 'yan ta'adda a cikinsu a duk inda suke a duniya. Ina kira Qatar da ta riƙe shugabannin Hamas a hannunsu cewa
you either expel them or you bring them to justice. Because if you don't, we will.
Mun ba ku damar ku fito da wa'annan 'yan ta'adda ko kuma ku kai su wurin hukunci, ma'ana ku gurfanar da su gaban shari'a. Amma fa Qatar, idan kun ƙi aikata hakan, muna tabbacin sanar da ku cewa za mu yi ko kuma za mu iya. Wannan shine bayanin a taƙaice wanda yake ɗauke da barazana mai ɗauke da mummunan haɗari da cikakken alwashi da lasar takobi da kuma nuna ƙarfin iko, nuna buƙata da cimma muradai, kwaɗayi tare da ƙawazucin neman iko da kuma kariyar kima.
To madalla, ka ji sharan fage ko kuma ka ji cikakken bayanin a ƙasa shi Benjamin Netanyahu anda yake bugun ƙirji. Ya kake gani idan Qatar duk ta ƙi aikata irin waɗannan shinge da aka ko kuma ƙa'idodi da aka gindaya mata, komai zai iya faruwa kenan?
Ba ma wai komai zai iya faruwa ba, duk maganar da yake ai bai dogara kan wani doka ba, ko da yake suna daga cikin halayen shi bai taɓa dogara kan wani doka ba kafin ya aikata abin da yake aikata.
Doka wanda yanzu kai kana ga wa zai iya sakawa Benjamin Netanyahu a wani ka'ida a kansa ya bi, tunda yake
Me yasa yake ɗaukan misali da ƙasan Amerika yayin da aka kai mata hari 11 September?
Kuma lokacin da aka je aka kashe
wannan. Me Amerika ta yi? Shi kanshi ya faɗa shi Amerika ne ta je Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki dama, aka yi doka, aka ba ta daman cewa ta bi duk 'yan ta'adda duk inda suke ta kashe su. Amerika ta samu wannan dama da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce shi sa yake haɗa abin da ya faru 11 September da abin da ya faru
7 ga watan Oktoba.
Amma shi ba je Majalisar Ɗinkin Duniya ɗauka ba, je ɗauki misali da abin da Amerika
Misali kawai ya ɗauka. To ai shi sa nake ce maka kamar ya fi ƙarfin kowa kenan.
kuma ya aiki Haka ne.
Tunda yake yanzu shi ba zai aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya, gwamma ma ita Amurka ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Yawwa. To yanzu wannan maganar da ya yi, kana ga akwai wata ƙasa a duniya da za ta iya ƙaƙaba masa waɗansu matsaloli?
Ya ce duk waɗansu ƙasashe da suke zargin shi akan cewa bai yi daidai ba, ya ce sun kasance ba su a ƙaunan Yahudawa ne kawai. Kuma daga yau zai ci gaba da ɗaukar waɗannan ƙasashen kamar maƙiyan shi, maƙiyan Yahudawa. Wannan duk ya faɗa cikin jawabin shi. Ya ce ya ɗauke su kamar maƙiyan Yahudawa. Har dai ba su canja ra'ayinsu ba, sun koma da kan cewa wato duk abin da ya yi daidai ne. Abu ɗaya ne yake faruwa.
Sai ka faɗa.
Kuma abin dole a shina. Netanyahu nan premier minister ne kawai ya fito a Yahuda a cikin Isra'ila.
Prime minister
shi aka yi, kuma ba shi ba ne, kuma wato ba jam'iyyar shi ba ne da waɗanda suka taru suka zaɓe shi, ba su ne za su kirari, domin a siyasance kam su ne za su yi magana da sunan Yahudawa. Sauran Yahudawan me suke tunawa da wannan al'amari? Abin yana da kaman wuya a tabbatar maka. An yi su premier minister da aka samu Yahudawa suka tada zaune tsaye suka kore su.
An yi Premier Minister da Yahudawa suka kashe shi.
To amma in ka kula, Benjamin Netanyahu ai ba farkon zama ma prime minister sa ba ne.
Eh.
Dan ya tafi ya dawo.
Ya tafi ya dawo.
Baka ga dama an dawo da shi domin ya yi musu wani aiki ba ne?
Ba magana an dawo da shi ba ne. Sai ka koma siyasan Yahudawan na Isra'ila. Wato yadda ya tafi nan, ai dukan shi aka yi a siyasance.
Dukan shi aka yi.
Aka dake shi a siyasance, da ya kwashe ya tanaji ya ɗauki waɗansu waɗanda ba a so yin siyasa da su. 'Yan tsanani ne fiye da abin nan.
Masu ra'ayin riƙau.
Masu ra'ayin riƙau, su ra'ayinsu tun yadda ya faɗan nan, tun shekara 1940. Wato abin da Jamus, 1940, abin da Jamus ta yi musu, wato yana magana yaƙin duniya Na biyu wanda ke kiranta Holocaust, wanda suke tuna cewa an kashe Yahudawa, wato da za a iya ƙarar da iri.
1940. Yaƙin duniya na biyu. An musu kisan
kiyashi. Da za a iya ƙarar da iri a duniya da an ƙarar da Yahudawa da sun ƙare.
Wannan abin na zuciyarsu tuntuni.
Wato wannan abin ne yake zuciyarsu tuntuni.
Kuma tunda ba su ma, ba akan su aka yi ba, akan kakannin kakannin su ne ko?
Kakannin kakannin su ya fi. To Yahudawa shekara 1940 kan ai yayi yawa.
Yayi yawa.
Amma kuma ai an ba su ai. A lokacin din ai ba a duniya ne, Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gina ta shekarar 1945, ita ne farkon abin da ta zantar a shigi shi ne a nema ma Yahudawa gari, a nema musu ƙasa inda za su zauna, su ma su yi gwamnatinsu, su kasance ƙasa mai zaman kanta, wato su ma su zo su faɗa ana ji. A da ai ba su da wani ƙasa. Tun da aka nuna maka tarihin Yahudawa suna yawo, aka ko tun da suka tashi daga Misira haka suke.
To fassaran da aka yi akan Benjamin Netanyahu nan, kai yanzu a wani hange kake wa Yahudawa za su ci gaba da samun karɓuwa ko farin jini a faɗin duniya?
Wato abin da zai iya rusa wannan, wato Yahudawa da kansu za su iya rusa. Tun da ya taɓa zuwa suka kore shi ya tafi, ya sake yin tanadi da 'yan tsanani, ya zo domin ya yi wannan abin da yake yi, domin waɗannan su ne za su ce in muka sa ka ci ga abin da muke so. A kansu yake tafiya. To kaga ko yaya za a samu waɗansu jam'iyyu da wannan abin ma ba za su yarda da shi ba. Ko da duniya za su zauna su ƙi yarda da shi, su kansu Yahudawan nan, Netanyahu na in ya yarda shi sa bai so kuma a je zaɓe. Ya fi so tsaya ko yaushe a matsayin yaƙi, saboda ka a je zaɓe, saboda ka a yi maganar ma zaɓe a ƙasar Isra'ila. Wannan kuma ba zai yiwu ba, za a isa wani lokaci da za a ce dole a yi zaɓe. Domin ba zai yiwu ba, abin da yake faɗan na akan Qatar, wallahi Qatar ba ta wayi gari da safe ba ta ce duk shugaban Hamas su zo su zauna a ƙasa na. O'o. Yarjejeniya aka yi da Amerika da yau da Isra'ila da Qatar.
Amma in ka kula, masu fashin baƙi da yawa ko masu hangen nesa, ka gane ko? Sukan yi maganar cewa yarjejeniya ana yin ta, amma kuma wani lokaci ana yi wa yarjejeniya hawan ƙawara. Wato ana bijirewa wannan yarjejeniyan saboda Bani Yahudu da kuma ce Turawa a yawanci in za su yi abu ba ruwansu.
Suna kiran shi siyasa.
Eh, wai siyasa. Siyasar duniya.
Amma in dai daga Yahudawa ne bai ba kowa mamaki. Yahudawa ba taɓa yin alkawari da su suka riƙe alkawari ba.
Wannan rashin alkawari kenan.
Eh, rashin alkawari ne wannan. Wannan rashin, har ya fito ƙarara ya faɗa kamar wato lokacin da aka yi wannan abin bai shina ba. Wallahi ya shina.
To yanzu mu ɗauki misali.
Takardu duk suna nan, ya shina.
Na'am. To yanzu ya kake hango a ƙasar Qatar? Za su iya bijirewa, za su iya yin zuciya, za su iya jajircewa, su ci cewa su ƙi alaƙa da ƙasar Amurka da ƙasar Bani Yahudu?
Qatar a gaskiya, Qatar ba ta da sojoji.
Wanda aka sanannu, wanda ake ganin
Ba su da armée. A su wanda ba su tuna cewa wata rana za su shiga matsayin yaƙi ba.
Suka kance.
A police Gendarme, ana ɗan walawa.
suna jin daɗin su.
In dai kana da tunani, akwai lokacin da Iraq ma ta tafiya ta kwashe Qatar ba. Aka to America ne ta kore ta ba, har ta kakkashe mutane. Iran ta taɓa shanye ta, ita ce ƙasanta ne. Iraq nan ta taɓa shanye Qatar. Aka da kyar aka ɓamɓaro ta aka, ba su da armée. Ba su, ba ruwansu.
Ba su da sojoji.
Ba su da sojoji. Za su samu police.
An ba su,
daga cikin wanda suka mutu nan policier ma na ciki.
An ba su filo kawai su suna
ta bacci. Kawai su sayar da abinci, Komai su ci da America, America ta zo ta kare musu.
su ci daɗi, su yi yawo.
Ana ce maka sojojin America su sama da 10,000 ne suke Qatar. Duk Qatar ɗin miliyan 2 ne ko.
Yanzu an riga An riga
al'umma. Kana da sojoji sama da 10,000. Ba su suke kare su ba.
To yanzu ya kake ganin idan har Qatar ta bijire, ta juya akalanta, kamar yadda ake ganin wai za su yi taro da ƙasashe kamar su Turkiya, ko da yake dama an ce harin ma na Turkiya ne, da Turkiya za ka yi harin aka fasa, aka ce "A, bari mu kai waɗannan." Me yasa ake jin tsoron Ƙasar Turkiyya ne a cikin wannan al'amari a yanzu haka a duniya?
Turkiya tana da wani kusanta da Turai. Turkiya, da ke za ka yaƙi da Turkiya bai taɓa Turai ba. In kana Turki, Kano za ka ɗauka ka kana Jamus, ba wani nisa. Irin ƙasar ne da ba za ka yaƙi da ita ba ta taɓa.
Wato kadangaren ta zama kadangaren bakin tulu.
Dole ne kanta na nan, wuciyarta na can. Dole ne za ka yi da ita yanzu haka.
Kuma su Larabawa ne.
Eh, Turkawa ne su. Turkawa yanzu haka
Ko ce ƙasar musulunci ce ko?
Suna cikin Union Européenne, membre ne. Amma ba su cikin OTAN.
An ke da su shiga.
Eh. Wato yaƙi ya same su su karata. Amma kasuwanci ne a yi da mu.
Duk wannan tunani ne da Turawa da Yahudawa.
Ba Lokacin Sarkozy ya ce ba za mu yadda ba 'yan ta'adda sama da miliyon 60 mu yadda da su su shiga wannan ƙungiya.
Amma kuma suna cikin su kuma.
Eh, suna cikin su a kasuwanci da sauransu. Su suka gina Europe. In kana tunawa, ai ko muna yara an ce maka Turkawa manyan mutane masu ƙarfi.
Masu ƙarfi
ne. Su suka gina Jamus. Su a Jamus.
To me yasa ake kiran su akan cewa su 'yan ta'adda ne?
Da ko wani abin da ya faru tsawon abin nan, wato su Turawa nan wanda suka ga dama za su saka ɗan ta'adda, su ga dama su sa mai arzikin duniya, su ga dama su saka ƙasa wanda tafi kowace ƙasa talauci a duniya, su ga dama su sa ka kai ne ka fi kowa iya gudu a duniya, duk komai suka ga dama shi su yi.
Saboda abin nasu.
Su faɗa kuma a zauna kan haka. Ban san me suke samu a wannan al'amarin ba. Turkiya ne da ita ta samu ita ma yaƙin cikin gida, cikin tsakanin ƙabilu, ana kiran su da Armani.
Da su da Armenia.
Eh, Armenia, aka yaƙi da su. Armenian. Aka yaƙi da su, shikenan wannan ƙabilan suka ci su yaƙi, suka kore su. Da kyar aka samu su wani ɓangare guda suka kama ƙasar suka yi Turkiya abin su. Armenia yanzu har yau suna nan suna ta ƙoƙari wai a ba su ƙasar su. To bayan yaƙi ya ƙare tsawon shekaru da shekaru.
Sun tuni an riga an mamaye su.
An riga an mamaye su. Wanda suka yarda suka shigo Turkiya suna nan suna aiki kamar Turkiya, babu wani abin nan. Da ko waɗansu 'yan ta'adda su ko waɗansu suka gudu ma suka shiga Europe. Duk suna nan daga irin wato descendants su kenan da suka girma a Europe, kamar yadda dai descendants Yahudawa suka girma a duniya suke nan suke ta tsuntsunka ma Yahudawa irin waɗannan ra'ayi. To haka su ma Armenian ɗin suke nan. A samu 'yan manyan 'yan balon kamar ƙasashen Faransa, ƙasashen Fanya, duk waɗannan asalin wannan ɓangare ne wanda suka sake tayar da wannan tsohon
Tsohon liƙi.
Tsohon liƙi ne, wasu ba su yarda ba. An ci ku yaƙi a lokacin, yaƙi ne yake ba mu kowa ƙasa. A lokacin aka ƙare. Shikenan daga nan ne kaga aka soma ɗaukar Turki kamar 'yan ta'adda. Wato wasu ma sun yi kisan gilla, sun kori wata ƙabila, sun hana ta filinta. Haka kan haka ne.
To yanzu mun ji ta ɓangaren ƙasar Turkiya.
Qatar kake faɗa.
Ya, a ƙasar Turkiya. To yanzu ita ta shigo cikin wannan ɓangare.
A tana ciki, ita tana ciki.
na Qatar, Tana goyon bayan Qatar. Ya Saudiya ba za ta iya zama kaman ƙaramar munafukar ƙasa ba, tunda ita 'yar gaban lelen ƙasar Amurka ce?
Amurka ce.
Ba ko zuwa ta ji wani abin da za ta ji ta
Duk da kasancewar ta 'yar gaban lele 'Yar gaban goshi Amurka ne, da akwai wani abin da Arabia Saudi ba ta yi ba.
'Yar gaban goshi.
Yayin da Qatar a shekarar 1996 da aka sha yanzu kam yaƙi ya ƙare tsakanin Yahudawa da Larabawa, gara mu ta muna sa hannu akan yarjejeniya na kasuwanci, na zamantakewa, za su tura ma ambassador su ko ina ina, ana kiran shi Les Accords d'Abraham. Su ma ya suka yi a
Yarjejeniya da Abraham.
Eh, da suna Annabi Ibrahim. Shi suke rabawa da mu, ai shi kenan, wato Annabi Ibrahim shi kaɗai ne ya haɗa mu da su, ba su da wani alaƙa da mu shauran, wato Larabawa nake so faɗa. Yawa. To wannan ƙasashen da suka fara yarda da wani abin Qatar ne, da Qatar da Oman. Arabia Saudi a yanzu ba ta yi ba, kuma suna ta binta ta yi ta ƙi. Suna duk abin da Ben Salman yake ya bai yi ba da Amerika ɗin. To kaga na farko ne. Na biyu kuma Qatar nan ai da tana makale ne da Arabia Saudi. Nan ne hanya ne kaɗai.
Hanya ne da wasu.
Yake haɗa da Arabia Saudi. Lokacin komai na Arabia Saudi da Qatar ake yi. Har zuwa shekarar 1990, 90 nan. Eh, 90 nan wanda aka rusa Mur Berlin, 90 nan da aka rusa tarayyar Rasha, Union Soviétique, 90 nan da Tarayyar Soviet, 90 da aka yi ta abin a wannan ma aka rusa alaƙar su da Arabia Saudi.
Tarayyar Soviet ko?
Duk wannan abubuwa Arabia Saudi suna da wani a ciki.
Yanzu
inda Qatar za su, Arabia Saudi su yanzu yaƙi su ma su ɗauki Qatar ta koma ta zama Arabia Saudi kawai.
To, ya kake ganin?
Al'amari ɓangaren nan, Awal, yana da wuya.
Yana da wahala.
Yana da wahala
ƙwarai da gaske. Sai wanda ya san siyasar duniya ne zai iya maka.
tantance Ƙwarai da gaske. Shi sa da bincike.
To yanzu ga kuma ƙasar Yemen ta ce in dai ƙasar Qatar za ta yadda, ƙasa ce wanda ba a san da ita ba da, amma yanzu kuma sun zama manya akan yaƙi, wanda su ne yanzu suka takurawa ƙasar Amurka da kuma su ƙasashen Bani Yahudu.
a
Ya kake gani Yemen in ta shigo yanzu, Iran ta shigo, ba ga cewa za su iya taimakawa ƙasar Qatar ba, domin ƙasar Qatar ta samu ta tsaya da ƙafafunta, tunda ita ba ta da sojoji?
Haka ne. Ce Qatar kam ba ta da sojoji a gaskiya. Da Iran, da Turkey, da Iraq. Yemen suna nan, amma Yemen ba wani ƙarfi suke da shi ba. Sai da yaƙi.
Amma mayaƙa ne.
Sai da yaƙi.
Suna da
yaƙi. Yaƙi fa da kake gani, yaƙi fa ba da makamai kaɗai ake yaƙi ba.
Kuma in ka kula, ai yanzu ai yanzu yaƙi ya canja, yaƙi ya canja, ya canja Ya canja salo, ya canja, an canja dabarun yaƙi.
Ai ba da makamai salo. Haka ne.
Yanzu daga wani ƙasa kana iya wuce waɗansu ƙasashe.
Ka je.
Ka je ka jefa.
Yawwa.
Ba sai ka tura dakarun
tsaron ka ba. Da wani hanyar kuma da kake ficewa da kayanka da take tayar da rayuwa a ƙasanka, za a iya toshe hanyar, a kama wani abin a Suna yin wannan.
rusa. Su kuma Yemen suna da ƙarfi a nan.
Duk wani jirgin da zai ɗibi mai da gas da wane ne, Kayan dukiya da zai haura da shi Amerika yana bin Persic nan.
da kayan dai dukiya. To kaga kuma Kaga kuma tekun Fashan nan kuma
su ne suke nan. a nan za su za su kama Amerika dole. Amerika ba su ce ba su shiri Ba.
za su rusa su ma.
Amerika ko yaushe suka kama Amerika, kuɗi suke ba su su bari.
To yanzu kana ba su da wani, Amurka ba su da wani yanda za su yi su ɗauki kayan ne su wuce
domin ta ina? Ta avion? Kayan da ba su ke ɗauka, avion nawa ke ɗauka? Mugu tsada ce, za a iya ɗauka ta avion, amma kwa nawa? Bateau ba zai ɗauki maka container mai ton 40, 40 nan, kamar dubunai 10,000.
To ba Ba suna da waɗansu ilimi da wanda waɗansu ba su
20,000. da shi ba. To, ai sai su sa wannan ilimi. Su zo su ɗauka ta iska suna
kaiwa. Yanzu kafin mu fita daga wannan babin, za mu shiga wani sabon babi. Ya kake ganin kuma yadda yanzu a ƙasan Sin, China kenan, da ƙasan Rasha, wannan abin zai sa su kuma su ji daɗin wannan abin da yake faruwa tsakanin Yahudawa, Amurka da kuma ƙasar Qatar?
A gaskiya wannan kam zai ba su dama. Da China da Rasha da India ɗin da Iran gaba ɗaya.
Da Iran.
Don duk da Iran.
Da Turkiya.
Da Iran da Turkiya. Su kam a gaskiya da Qatar za ta balle da Amerika nan.
Ta dawo ta zauna.
Dawo ta zauna Kori Amurkawa wannan ɓangare.
da su. A kori Amurkawa a wannan.
A san katangan da za a yi ma Yahudawa ba zai sake taɓa su ba. Za ka kasance ana kasuwanci daga nan, daga Iran, daga Afirka nan a shiga ta ita Misira, a shigar da kaya a ƙetare, ana kiran shi da Route de la Soie. A je Afghanistan, a je ƙasashe, a je har a isa China. Ba, wato za a iya raba duniyan biyu, wancan ɓangare a manta da shi, kamar yadda su kamar yadda da su ma suka manta da wannan ɓangare.
ma,
Lokacin da ake maka magana 'yan kasuwa da suke ficewa ta Makka, ai wannan hanyar ne ai. Wannan hanyar ɗin ne da ta nan ne Yawwa, su ƙetare ta Bahar Maliya, su bi Arabi, su shiga Arabi, su shiga Iran, su shiga, su kada su Afghanistan, Rasha.
su je su bi Bahar Maliya.
Lokacin duk Rasha suna cikin kasuwanci.
To amma idan aka ce har an yi haka, kai ba ga cewa wa'annan kamar Turawan duk kalan su ɗaya ne, ba za su iya munafuntan kamar ɓangaren su wayannan Larabawan ba? Mu ɗauki misali kamar China, kamar ita ƙasar Rasha, su Vladimir Putin ba za su iya munafuntan su, ya kasance a baki suna tare da ƙasar Qatar, amma kuma a zuci sun fi yadda da wa'ancan Yahudawan ba?
To wannan kuma ma zai iya faru, amma a siyasance ai baka duba wannan.
Kawai
a siyasance runguman kaddara kake yi.
Kawai
ya faru, ya faru. To kaga kamar wannan an yi yarjejeniya shi an yi komai da komai, yau an wayi gari bai ma magana yarjejeniya ne. Ya canja, ya ce a'a, shi mutanen Hamas duk da suke zama ana kashe su. Da kuma lokacin da shi mutum ya zama kamar wato ya haukace, bijire, ya ƙi abin da ya yarda da. An yi irin haka a Europe da Putin da kake gani yanzu haka yake ta yaƙi. An yi irin haka bayan shekarar 1990 da aka rusa dangane, aka rusa Tarayyar Soviet. Putin ya ce a shi yanzu ya zo zai kwakwashe, bayan Boris Yeltsin, ya ce ya zo zai kwakwashe duk sauran ƙasashe su zama ƙasashen shi. A ce to shikenan, za mu baka dama, amma waɗansu ƙasashe za ka iya barin su tunda sun soma sa ƙafa a Europe da wani, aka je aka zauna a Jamus.
Aka yi yarjejeniya, aka komai da komai. Aka wayi gari Turawa su suka rusa wannan yarjejeniya.
To amma ba mu je mu saurari wannan rahoton, za mu dawo kuma sai mu ɗora ko?
Su ba, a nan ma buƙata bata biya ba. Amurka ta fara amfani da Larabawa su lallaba su bawa wannan ƙasa haƙuri na abin da ake yi. Su ma munafukan Larabawan ba a saurare su ba, saboda Allah bai musu kunya ko kaɗan ba. Wai ita Isra'ila ai ƙaramar ƙasa ce, bai kamata babbar ƙasa irin Iran ta riƙa saurarar haukan ƙaramin yaro ba. ‘Yan uwa, kaya zango na huɗu sun taso, ga su nan kuma sun shigo ƙasar Isra'ila, amma a wannan yankin sun faɗa ne yankunan tuddun Golan Heights da ke Siriya da kuma yankin Joda. Nan ma sansanonin sojan Amurka ne da Isra'ila, nan gurin su ma sun tashi daga aiki. Akwai sansanonin soja da suke daura da Palestine, ina nufin Gaza. Daga nan ne ake shirya duk wani kai hari da tara jirage wayanda suke kai wa Falastinawa 'yan uwan mu hari. Wannan ƙananun rundunoni da kuma ƙananun base base su ma sun zama tarihi a yanzu. Wannan a zango na huɗu kenan. Iran fa ta yi amfani da wannan airport ɗin nata, afuwan naval force ɗinta, sansanin sojan ruwa na musamman wanda ta ƙera shi a ƙarƙashin ƙasa a gaɓar ruwan Hormuz. Mita 500 a ƙasar ruwa, a nan ta girka wannan masarrafa tata, ta kuma girka manya-manyan makamai, to nan ma fa ya fara motsi. Dama sun ce za mu hari Isra'ila ta kowane angle. Ana nan makaman nan da aka jibge su a ƙarƙashin ruwa su ma suka fara fitowa. Su kuma waɗannan makamai ne da suka shiga duk wani gini mai tudu a yankunan da aka shirya su, za su mayar da gurin kamar makabarta ne, kamar yadda za a gani a ɗan ƙanƙanin lokaci an mayar da Isra'ila za ka ce kamar Gaza, yankunanta musamman kudu maso gabashinta, wannan gurin ya tashi daga aiki. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kirawo wannan hari da ramakon gayya ne na cikon alkawarin gaskiya na uku. Har fa yanzu Iran ta ce bata kammala wannan aiki ba. Yanzu muke samun labarin cewa ta ma yi shiri tsaf na tashin base base ɗin Isra'ila gaba ɗaya da suke Gabas ta Tsakiya. Afuwan, base base ɗin sansanonin sojan Amurka da suke Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Ta yi wannan planning ɗin. Ta kuma yi barazanar doɗe mashigar ruwan Hormuz, wacce take ɗauke da kaso 30 cikin 100 na mai da ake sarrafa shi a duniya. A duk rana gangar mai miliyan 20 ce take kaiwa da komowa a wannan madatsa. Wannan madatsa ita ce take ɗauke da kaso 20 cikin 100 na albarkatun gas na dafa abinci wanda yake gudana a duniya. Idan aka ce an rufe Bab al-Mandab, an rufe gaɓar tekun Hormuz, to duniya za ta faɗa cikin yunwa, tattalin arzikin duniya duka zai faɗi. Amerika ta yi martani, idan har aka ce za a taɓa wannan ruwa, to fa maganar nukiliya ce za ta taso. Al'arabiya ma sun bayyana cewa akwai raɗe-raɗin da suke nuna cewa a dai daren jiya akwai yiwuwar Iran za ta fara ƙoƙarin shirye-shiryen gwaje-gwaje na makamin nukiliyanta, har ma ta gano cewa an samu wata girgizar ƙasa a yankin Saudi Arabia ɗin, wacce girmanta ya kai ma'aunin 3.7 a iya cikin Saudiya ɗin kawai, banda ƙasashen da suke kewaye da ita kafin a ƙaro Saudiya ɗin. Iran ta ce za ta ci gaba da kai wannan hare-hare nata, bata tsaya ba, domin bata kammala Promise 3 ɗinta ba. Kuma duk ƙasar da ta sa hannunta a cikin kariya ga Isra'ila, to kamar ta shiga direct yaƙi ne tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda kun san komai za a mutu. Amurka da NATO za su faɗa cikin wannan tsari. Ƙasashe sun fara fitowa sun bayyana matsayinsu. A yanzu fa al'amura sun fara canzawa. 'Yan uwa, ƙawance ya fara fitowa. Shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ya fara zafi. An riga ya an ƙure mai haƙurin, sarkin haƙurin Iran, masoyanta da maƙiyanta duk suna jin haushin haƙurinta da kuma juriyarta akan al'amura da yawa. To an fara ƙure ta, kuma kun san mai haƙuri bai iya mayar da martaninsa ba. In ya tashi mayarwa, abin babu daɗi. A ƙarshe ‘yan uwa, ina ƙara baku haƙuri, masoya, masoya da suke sauraron mu, suke kuma yi mana kyakkyawan zato akan abin da muke faɗa. To ga shi dai yana faruwa. Al'amari na zahiri ya fi al'amarin da za a yi ta karanta shi da tunanin faruwarsa gaba ko kuma baya. Ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma duk nisan dare wallahi gari zai waye. Ku yi haƙuri da kalaman da kuke ji daga manazarta daban-daban akan wannan al'amari, musamman tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma Isra'ila. Masu ganin ɗan juma da ɗan jimmai ne, masu ganin ba su taɓa yin yaƙi ba, Iran ba ta taɓa yaƙar Isra'ila ba. To kun ga dai, ai lokaci yayi da wannan gaskiyar babu mai tare ta. Akan tambaye ni lokaci zuwa lokaci, amsa ɗaya nake bayarwa, wanda duk yake da fahimta, to fahimtarsa ce haka, amma lokaci shine zai yanke hukunci. To ga lokaci, ‘yan uwa, ga lokaci ya yanke hukunci. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka ɗora mu akan daidai.
Ka kuma gyara zuciyarmu, ba mu ikhlasi akan abin da duk muke yi, ka yafe mana, ka kuma wanke zukatanmu. Allah, kada ka sanya mu zama masu bin son zuciyarmu, ka sanya mu zama masu bin gaskiya ko daga ina ta fito kuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla, wannan fashin bakin Abba Albashir kenan, wanda ya yi fashin baki akan tasowar da ƙasar Iran ta yi. Yanzu kana ganin ƙasar Iran, yanda ake gani, yanda ya yi fashin bakin nan, da gaske Amurka da Isra'ila za su iya jin tsoron tasowar ƙasar Amurka a ƙasar Iran?
Wannan daga cikin dai suka kasance masu tunani da fahimta dangane da abubuwan da suka fara ficewa a kowane lokaci, kuma aka ɗauki tsawon lokaci kamar da shi ma yake faɗa, wato lokaci da kake gani.
Haƙuri.
Haƙuri yana maganin komai. Kuma lokacin nan in aka je zuwa ya je nuna maka gaskiya. Gaskiya yadda ya faɗa, ramin ɗin ba ta da tsawo. A je zuwa wata rana za ka ga cewa ba komai ba ne. Sun ɗanɗana Iran kwanan nan.
Kwana 12.
Kwana 12. Kafin su ɗanɗana ta, ai a cikin takunkumi take ai. Tsawon shekaru ya fi 8 da ke ga.
Ya fi.
Take cikin takunkumi, wato ba a saye da saye da ita, ba a sayar mata da komai, ba a ba ta damar sayar da komai. Duk waɗanda za su sayi abu sai dai su bi ta baya baya.
Ta bayan gida.
Ta bayan gida. Yanzu ne da dai China ta ɓaɓe da Rasha suka ɓaɓe, ba ruwansu.
Su suna sayan
kuru-kuru zo su saya. Kowa na gani su, wanda bai yarda ba ya zo ya buga musu bamba, su ma su buga mishi. Tun da an ce duniya ne haka za ta. Yawwa, su sai zinari su, su sai lu'ulu, su sai komai, duk Iran tana da shi. Kana gani duk duniya da ba suna da idanunsu ba, satellite da wani duk suna gani ai. To ya za su iya da China ne, za su iya da su ne, za su iya da wannan, ba su iya da su ba. Su saya su tafi. Tun da an ce irin duniyar da ake so yanzu ba shi a ji akan haka ba. Yanzu dai su sani kuma sun shirya duk wani abin da suke na, wato irin ka yanka kaza kan ɗin ma ya riga ya fita. Yana ta buge-buge, yana Shure-shure bai Wato su yadda ne yanzu duniyan ɗin ya riga ya rabu.
Wato shure-shure baya hana mutuwa. hana mutuwa.
Mun nan ƙasashen mu na Afirka, don duk abin da muke muna duba ƙasashen mu na Afirka, me za mu iya samu a ciki. Mun nan ƙasashen mu yanzu muna da damar mu bijire ma kowa, mu zaɓi alƙiblan mu, mu zaɓi wanda za mu zauna da shi. Ga Rasha, ga China, ga India, ga Brazil sun haɗu. Sun fi rabin mutane al'umman duniya yawa. Rabin al'umman.
Muka dama mu bi su kuma mu
Muka dama mu bi su mu ci gashi sun yi OCS. Masu yi OCS su ma daidai da OTAN kunan da muke faɗa. Suna da makamai, sun nuna makamai, sun nuna komai. Suna da kayan da za su sayar muna, suna sayar muna da makamai, suna sayar muna da bindigogi, suna sayar muna da bindigogi, suna kafa muna
kamfanin da
na yin harssashi.
Kuma
kafin ma mu ci gaba mu zo sai ma waɗannan bindigogi.
Mu ma mu kare Afirka
mu. Mu ma mu kare Afirka mu. Ai da za a bar mu na zaɓi, gara mu tafi abin mu Rasha kawai. Waɗannan duk buge-buge suke, duk abin nan je ɓata, je gudu, je gudu, ba su iya ba.
Wato kai kana ga cewa yanzu Iran ta zama da ƙafafunta guda biyu.
Kake jin bayani da wannan yake ce mita 500 suka yi a cikin ruwa. Wato in aka ce maka ka yi shi a cikin ruwa, a cikin Ocean Mer d'Ormuz nan da ake faɗa, wanda tsawon shi ana tuna cewa je kaman kilomita 4 haka ko 5 zurfin shi. To aka ce maka 500, wato an fice zurfin shi da kilomita 4, yanzu aka sake rabin kilomita a cikin ƙasa, a cikin ruwa.
Kaga ba ƙaramin aiki ba ne.
To kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma masu yin irin wannan aiki sai ka zo su tunawa, kamar da muka zo su gani irin gidajen da aka yi a zamanin Fir'auna, muke ce ya suke su ɗaga dutsen nan mai nauyin ton ton kaza, tsawon mita 10, 15 a sama su ajiye. To irin wannan aiki sai ka tuna da waɗannan kayan aiki suka yi wannan aiki. Duk wannan abu yana nuna maka ƙarfi.
To ya gwaje-gwajen makamin nukiliya da ƙasar Iran take yi?
Fara, yake ce yanzu sun fara ma. Ana tuna cewa girgizar ƙasar da ya faru a Arabie Saoudite yana daga cikin da aka yi ne, wato girgizar ne ya tashi tun daga nan ya isa
wannan gwajin har Saudi Arabia ko?
Arabia.
To
sun fara. Akan cewa kuma an nuna mana cewa an rusa su. Donald Trump ya ce ya rusa su.
Ba za su iya komai ba.
Ba su iya komai ba, ya ce ya kai makami ya shiga cikin dutse ya rusa. Suka gane kamar yadda kake faɗa a farkon shirin mu a nan, kake ce ai ƙanana ƙananan abubuwan nan da suke da shi, su kamera na surveillance, su wane ne wane ne, ta nan duk suke wannan al'amari.
Tsayar da yaƙin nan ne wuya. Kafin ma tsayar, Iran ta kwashe duk waɗannan abubuwa.
Dama tana labari tun kafin a kai mata hari.
Tun kafin a kai mata hari tana labari. Yanzu sai suka tabbatar, yanzu sun kwashe, yanzu su suke nasu.
Amma kwanakin nan a ƙasar Iran ta rataye wani ɗan aikin ta ɗauka wanda yake injiniya ne, babban mai ilimi ne, wanda yake ba wa ƙasar Isra'ila asirinsu. Amma kuma shi ma'aikaci ne a ɓangaren nukiliya.
Haka ne.
Ta rataye shi. Kai baka ce wannan ratayen kamar zai zama an taka hakkin ɗan adam ba?
Ba maganin taka hakkin ɗan adam, shi kuma da yake ɗaukan sirri kuma yake bayarwa fa. Ai yaƙin nan ne tona ma duk irin waɗannan mutanen asiri ai. Ai an samu wani ma wanda shi da yaƙin ne soma ne gudu ya tafi America, yana nan ya zama fes komai da komai, ya ce shekara 15 yana aiki. Da shi ake aiki a nan, engineer ne kuma da shi ake aiki, shi kuma Ba'amurke ne. Duk wani abin da aka shi yake gaya musu. Ya ce su uku ne ko su bakwai ne haka. Shi ya samu ya gudu America yake wannan shaida bayan yaƙin su na kwana 12. To kaga irin mutane haka suna yawa. Ya za a yi a bi mutum har cikin taro a kashe shi? Taro ba na yi, mutane sun fi 200 a kashe shi. Wa gaya musu cewa nan su Allah musu ne? Ai da akwai mutane a ciki. Balantana ma matsayin Iran. Shi sa a kowane lokaci shi dole mu dosa tunatar da su yadda Iran ta kasance a da. Wato kafin shekara 1977, yayin da Ayatollah Khomeini ya zo ya ɗauki Iran. Kafin nan ai Shah ne, wato masarauta ne, sarki ne, ana kiran shi Shah d'Iran. Shi ne wuƙa, shi ne nama. Dukiyar Iran gaba ɗaya. Su Iraniya a lokacin da su da Amerika duk ɗaya ne. Kana Amerika ka ɗebo ko da mota za ka iya zuwa ka iso Iran, kana nan ka isa kai daga Iran ka tafi Amerika babu wani matsala. Zuwa suke su ɗibi ƙananan yara su tafi da su, su tarbiyyar da su, su karantar da su.
Wato kana ga duk abin da mai fashin bakin nan ya faɗa kenan, ya kamata al'ummar duniya su fahimci wani abin, su gane, su tabbatar da cewar kuma haka siyasar duniya take ko?
Haka ne. Duk wannan shi ne. Wato tuntuni da wato albarkar irin telebijin kamar wannan kenan. Wato ba ma labaru kaɗai muke buƙata mu dosa ba mu mutane ba. Wato muna so mu dosa ba su bayani da zai taimaka musu, Musu ta ɓangaren siyasar duniya ko ta ɓangaren siyasa ma na ƙasashen su.
ta ɓangaren siyasar duniya. Akwai siyasar duniya.
Wato su nemi su sani ya wajen ɗin, ya rayuwar mutane a wannan waje yake, ya aka yi har aka isa wannan matsayin, kafin su san cewa wannan abin da wannan yake nan ba gaskiya ba ne, ko kuwa wannan abin da yake gaskiya
ne. Domin ka san yawanci akwai wanda ba su fahimci, su ga ana abu, su abu yadda hankalin su ke kaiwa daban ne. Yanzu mu ɗauki misali, in ana so a farraka mu, a musulmai kenan zan ɗauka, sai a dinga haɗa mu faɗa tsakanin mu, a ce a wancan ɗan kaza ne, kamar Iran, kar ku yarda da Iran, wannan kar ku yarda.
Wannan
Wannan abin kana ga yana kawo mana nakasu ko?
Nakasu ƙwarai da gaske. Wallahi yana kawo muna ƙwarai da gaske. Wato shi sa in dai za a yi magana a musulunci, a gaskiya manyan musulmai masu bincike sun tabbatar cewa in dai ba kwa son hallaka, ya ce ku dogara da Alƙur'ani. Ya ce abu ɗaya ne inda babu inda Yahudawa za su iya shiga har su nemi su rusa musulunci, ya ce Alƙur'ani.
Domin ya tona musu asiri.
Duk waɗansu littattafan da za ku kawo ne, ya ce duk za su iya shiga. Za su iya komai, kai duk hadisai, tarayyar hadisai duk ta nan suke iya shiga. Su komai.
Ka san akwai ƙarya a ciki ko? Akwai kuma, suka ce akwai ƙarya, akwai gaskiya.
Ko ya dai, kai kam ta nan ne kawai za su iya shiga.
Amma
ta Alƙur'ani kam ba wanda zai iya shiga Alƙur'ani har ya nemi ma ya ce zai rusa musulmai. Wato Littafi abin dogara, a dogara tsaya kan Alƙur'ani.
saboda haka haɗa kai. Kuma a haɗa kai kamar yadda addini
ya faɗa. Wallahi.
Ba mu je.
Ya ce a dogara, ya ce ku kama igiya ɗaya, shine Alƙur'ani. Wannan kan yana cikin Alƙur'ani. Igiyan ɗin ƙwaya ɗaya ne.
Yau kan ka zama malami. To, ba mu je mu sake ganin wannan rahoton sai mu dawo ko?
Assalamu alaikum warahmatullah. Nan kuma a ƙasar Qatar ɗin ce take tura ƙalubale akan cewa me dalilin da ya sa Amurka, wacce take da babban wato sansanin sojanta wanda ya fi kowanne girma a faɗin Gabas ta Tsakiya, me dalilin da ya sa wannan sansani bai bawa wato ƙasar Qatar kariya ba, Sansani wanda ake ganin shi ya fi kowanne ƙarfi, inda a nan suke da CENTCOM ɗin duka, cibiyar ba da umarni ta Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya a nan take. Amma aka ce an zo an kawo hari ba tare da sun sani ba. Me isa ba su ba wa Qatar bayanan cewa za a kawo musu hari ba? Me isa bayan an kawo musu harin, me isa ba za su kare su ba? Ba za su iya karewa daga harin da Isra'ila take nufin kai musu ba? Qatar ta ce wannan abun ya sa za ta janye daga wannan ƙoƙarin zuba hannayen jari na dala tiriliyan 1 da biliyan 500 da ke tsakaninsu da Amurka, kuma za su umarci wannan sansani da su tashi su bar wannan ƙasar tasu, tunda ba su da amfani, ba za su iya tsare su daga kai hare-haren da ake shirin kawo musu ba. Wannan al'amura fa sun fara zafi, kuma abubuwa sun fara dama duk wanda bai dogara da Allah ba.
Ga fa ga maganan ka da ka faɗa. Ƙasar
Qatar.
Qatar ɗin wannan an kai mata wannan hari, kuma sun ajibge wannan sojojin 10,000 domin su kare su, don yana cikin yarjejeniya.
10,000. Eh, yana ciki.
Su kare su ko su sanar da su ana abu zai zo, su ma su shirya, ba su yi ba. Yanzu waye da laifi? Qatar ce ko Amurka?
Amerika dai. Wannan duk Amerika na tsakiyar wannan al'amari. Shi ne nake gaya maka, ɗauki misalin wuta guda uku nan da yake hanya. Amerika suna da irin wannan abin. In suka baka mai ruwan ganye, wato ka fice. An baka dama ka yi duk abin da kake so ka yi. In aka baka ruwan goro, wato kana da zaɓi. Ko ka yi ka rungumi ƙaddara. Yawwa, ko ka yi, abin da ya faru ma ya faru.
Wannan matsalan ka ne.
Wannan matsalan ka ne, amma ja, wato kar ka yi.
To amma to yanzu Qatar za ta iya fafaran su kenan?
A gaskiya Qatar za ta iya, ba ƙasanta ba ne?
Ta fafare su?
Ƙasanta ne, dole ne, ƙasanta ne. Kuma wannan irin dama, domin shi sa nake ce maka yanzu abin da yake da kyau a duniyar mu nan na yanzu, wato ya zama ɓangare guda biyu.
Ko ka yi ta can, ko ka yi duk
ta can, ko ba irin duniyar mu na da ba ne.
Wai sai waje ɗaya.
Eh, dole ka ne, dole ne ka bi su, in ba su ɗin ba babu. Yaƙin da su ma suke da su Rasha ɗin kenan ai. Yaƙin da Amerika take da ƙasar China kenan. Yaƙin da take da ƙasar Rasha da sauransu. Saboda kar su ɓalle su ba mu waɗansu daman fahimtar cewa duniyar za mu iya da wancan ɓangare, mu bar wannan ɓangare.
Ba dole ba ne sai an yi da su Amurka, su Faransa.
Ba dole ba ne Da su Faransa, ga China, India, ga Rasha, ga
ga China suna nan, ga Rasha. Domin duk an da waɗannan ƙasashen suke ba sa zuwa wajen.
Ba sa zuwa wajen. Ba sa zuwa wajen. Duk maganan su nan da kake ji, da Rasha za ta yi magana akan Qatar, al'amarin nan zai canja.
Kuma ba za a sake kai musu wani hari ba.
Ya za ta yana zabi? Rasha, na ce maka Rasha da China suna sayan man fetur a Iran. Suna sayan zinari, suna kasuwanci a idon duniya. Har yanzu kuma Iran tana ƙarƙashin takunkumi na duniya.
To ba laifi. Yanzu za mu shiga wani ɓangare daban, tunda ka san cewa wannan hararen sai kwatsam aka ga cewa Donald Trump na Amurka ya zo ƙasar, ya kawo ziyara ƙasar Burtaniya. Kuma an yi masa ta musamman a wannan ƙasar. Me yasa ya zo ƙasar Burtaniya? Don ƙasar Burtaniya tana da alaƙa ko kuma ita ce uwar gijiyan ƙasar Isra'ila ko kuma menene?
Ita ta reni Isra'ila kam, amma ba domin wannan ba ne. A cikin fashin baƙin da ake nan, wato na fahimci wani abu dangane a cikin Akan Donald Trump, akan kuma Musk da wancan Bayahudin shi wanda aka sa shi shine yanzu mai yafi kowa arziki a duniya.
na Donald Trump ba?
Duk wani shi ga cewa akan su datan nan ake amfani da shi, wato abubuwan da su Google, su Microsoft suke amfani da shi da komai da komai. Daga cikin abubuwan da Donald Trump ya je talla a ƙasar Ingila, suna daga waɗannan abubuwan. Ya ba da kasafin kuɗi ma da Google za ta iya zuba, ake ce miliyar, biliyar, biliyar, ya ce 25 ne na dolar da Google za su zuba a Ingila Kuma Microsoft za su iya zuba miliyar 5 ne da wani abu da za su yi duka.
Shi Donald Trump ne?
Donald Trump yake, Donald Trump yake yi a cikin waɗannan yarjejeniyar da shi da Premier Minister Ingila. Premier Minister Ingila shi ma abin ta zo mishi da kyau, domin yanzu haka Ingila tarayyar arzikinta, wato tattalin arzikinta da wani wa ya ɗan
Ya ɗan girgiza.
Ya ɗan girgiza. Wannan abubuwan zai iya taimaka musu a komai da komai. Shi a siyasance shi ga cewa menene amfanin wannan? Wato kenan Donald Trump yana tanadin cewa watakila in dai ta shashin Qatar nan ya balle, watakila za a iya kakkafa duk waɗannan al'amuran ne ta ɓangaren Ingila kenan, saboda a maimai Europe kuma ta waɗannan abubuwan ta maganar su data da shauransu. Domin bayan fashin baƙin da na fahimci wannan al'amari, tunin abin da ya je talla waɗannan ne, har da intelligence artificielle nan da ake bincike da shi iya nan shi duk wannan ma wato sun yi magana a kai, an yarjejeniya yadda za su duk a kakkafa su a Ingila. Kaga ana tuna cewa in ta ɓaɓe ta can, wato ta Qatar da ɓangaren nan, za a iya sata Ingila daga nan. Kasan ba nisa shi ma da yawa dai da wannan ɓangaren Na Larabawa, tun da ga Turki, ga Siri na nan, Ingila kuma tana ta can, ga Jamus ba za a iya yi ta can, watakila bisa lura da ƙasashen Larabawa.
da wannan ɓangaren Larabawa.
Wato kamar dai wato suna tanadi ne in abin ya ɓaɓe.
Kuma sun hango ɓaɓewan.
Sun hango ɓaɓewan, ko kuwa sun kasance wanda suka sa hannu a cikin abin da zai iya jawo wannan ɓaɓewan, wato abin da Netanyahu ya je ya kata.
Kamar Ingila na da, domin ita ce uwar gidansu.
Ingila na da baki a ciki, na da hannu a ciki, Amerika ma na da hannu a ciki. Domin yanzu ka ji bayani da aka sake maka, aka ce maka to me yasa kasancewansu su 10,000 sojoji kawai, ban da kayan aiki, ban da idon da suke da shi na lura da duk abin da yake ficewa wannan ɓangare da ƙasashen Larabawa gaba ɗaya da Yahudawa ɗin gaba ɗaya, ya za a yi har a kawo hari su ce ba su shirya ba?
Da kamar wuya kan wai gurguwa da auren nesa ko?
To ka gani, da kaman wuya, da kaman wuya. Amma wai sun gaya musu, amma lokacin da harin aka kawo hari ne suke gaya musu. To dai in dai kun gaya musu a lokacin da ake ku, ai za ku iya ku ce waɗancan kar su kawo hari. Me ma na gaya musu cewa, me ma na gaya musu cewa Rasha za ta kawo hari, Isra'ila za ta kawo muku hari? Ku ce musu kar su yi mana kawai, tunda kuna da wannan iko. Kasancewa da suka bar wannan hari, Qatar na da gaskiyanta. Ni kam zan bi ma wannan ra'ayin da suke faɗa na Qatar. Amma faɗin wannan ne yanzu zai jawo ma shi Donald Trump zai soma tunani akan yanzu ya za yi a gyara al'amarin. To kaga abin ya zama mishi.
Wannan abin zai sa Qatar ta nemi a gyara al'amarin.
Ta faɗa ba, yake ce jawabin Prime Minister yake faɗa, yake ce
domin su riga sun ta
dubunnan dubunnan biliyar biliyar shi triyal triyal je janye da ya sa shi a ƙungiyar kasuwanci na Amerika, suka ce duk za su
janye. Za janye wannan kuɗin. Kuma Isra'ila ta ce ita ba za ta kau
ba za ta tsaya ba sai an kori shugabannin Hamas a Doha.
To yanzu gabaki ɗaya, wani irin asarar duniya za ta iya tafkawa?
a kore su A gaskiya wato za a yi rayuwar tsanani ƙwarai da gaske a duniyar nan in dai wannan abu ya faru. Wato sai ka duba irin dukiyar da yake fitowa daga wannan ɓangare. Ya ɗazu nan kake magana irin su Houthi da suke Yemen, irin su Iran da aka riga aka tsokane ta. Ita kaɗai su biyun nan kawai suna da kaso wajen 60 na wannan Détroit d'Ormuz da ake bi, su biyun nan.
Ga kuma ta ɓangaren Hormuz su kuma
To shi Hormuz nan. Ta nan kayan duk yake bi. Tana in ka shiga nan ai babu wani wajen ficewa ai. Kamar teku nan ka shiga sai dai ka zaga.
Hanya ce guda ɗaya kawai.
Ka sake ka fito kuma ta nan.
Hanya ce ƙwaya ɗaya
shine hanyar shiga, shine hanyar fita. Ka fito guda ɗaya kafin ka shiga kuma wani babban teku da zaka tafi Amerika. Aka raba a duniya. Kaga da kaman wuya ka ce ba ka yi da waɗannan. Shi ta nake ce maka yaƙi makamai daban-daban ne. Waɗansu irin su Houthi nan ba su da makamai, na ruwan su je su rufe hanya su kama. Haka suke kama jirgin ruwa Amerika. Amerika ta zuba musu kuɗi kafin su bari. Su kama mutanen da suke cikin jirgin su ta dukan su. A ba su kuɗi su bari. Ba kun ce ba kwa yarjejeniya da 'yan ta'adda ba? Me yasa kuke da waɗannan?
To yanzu daga ƙarshe, ƙasashen Afirka, ka san Afirka na fama da abubuwa da yawa, ga talauci, ga wannan, ga wannan, ga wannan, duk an sace komai. Turawa sun kwashe komai a Afirka. Afirka me za ta iya fuskanta idan wannan abu ya ci gaba da
Wato shi ka ga cewa a cikin duk waɗansu abubuwan da ake na duniyan nan, shi ka ga cewa babu Afirka a ciki. Wato ina so ce Ba a yi da mu. Wato komai kamar ana jira ne shi an gama, shi a nemi inda za a kwara wannan abin.
Sai a kwaro mana.
Shi a kwaro muna a kanmu. Wato an gama yin komai da komai, kai wannan muka yi kan nan, muka yi wannan, muka yi wannan, muka ni kam Larabawa sun balle, waɗannan sun balle, da wa za mu yi kasuwanci ne shi a Afirka? Nan za mu koma, a nan ne makomanmu, nan za mu je mu. To kaga irin wannan abin da yake faruwa a duniyar nan, har gara da ce an ce maka ma Afirka ita ma tana ciki. Afirka ba ta ciki. Yahudawan nan suna duk abin da suke yi. Ba za ka ji ƙasan Afirka guda ɗaya, da ko ƙasa ɗaya Afirka, Afrique du Sud.
Afirka ta Kudu.
Afirka ta
Ita ma ai kamar ba Afirka take ba.
To, shi ita kaɗai, wato da ta kai Rashi, shi da ta kai Isra'ila kotu akan harin da ta kai ma Palestine a Gaza. Ba dai baka manta ba, kai kotu suka kai su.
Amma duk sauran ƙasashen Afirka ba abin da ya dame su.
Ba wanda ya magana. Suka ce abin nan da Isra'ila take yi, kuma an tabbatar, aka ce genocide ne wannan, kisan gilla ne na ƙarasar da kabila.
Kisan kiyashi.
Eh, kisan kiyashi.
Ko kisan kare dangi ko?
Eh, yawwa, kisan kare dangi, wannan ya fi. Kuma aka tabbata haka mai Netanyahu mandat d'arrêt. Afrique du Sud. Suka ce abin nan ba zai yiwu ba, shi wahashi ne duk duniya a mishi bai ji. Tafi suka tsaya, suka yi plan, suka kai kotun duniya, aka yi shari'a, suka zuba kuɗi su aka yi shari'a, aka yi condamner Netanyahu. Yanzu haka yana da mandat d'arrêt a kan shi. To kaga duk waɗannan shi ƙasashen Afirka, muna da tarayyar ƙasashen Afirka, muna da ECOWAS, muna da wane ne, wane ne, muna da na arewacin Afirka, muna da Ga na Larabawan Afirka.
da tsakiyar Afirka, ga na Larabawan Afirka.
Duk waɗannan ƙungiyar nan ba su taru ba su yi abu ɗaya, su ma su ce muna ga inda suke, ga ɓangaren da suke, ba su yadda da abin da Yahudawan nan suke ba, ko ko sun yadda da abin da Yahudawa.
Gashi yanzu a guje Donald Trump ya dawo, ya zo Ingila.
Ya dawo, ya zo.
Ita ma dama ita ce, dama ita ce uwarta ko?
yana bibiya yanzu, Yana so gina wata ƙasa yanzu ta can. To ka gani, ba yi da mu. Donald Trump waɗansu sunayen ƙasashen Afirka ma bai shina ba.
In ma ya ga shugabanni sai ringa cewa daga ina, waya na
ka koyi Ingilishi? Haka ya gaya mishi. Ka iya Ingilishi, eh? Shugaban Liberia yake gaya Wato bai san cewa ma su kam, wato Ingila ne ma gaba ɗaya, Amerika ne ma su.
Shugaban Liberia. Su
Amerika ne lokacin da aka rusa bauta.
Shi neman kuɗin sa yake.
Ba ruwan shi. Ka iya Ingilishi, eh? Ka Ingilishi gare kowane suke tsaya kusa da ni da waɗansu ba su yi Ingilishi ba. Amerika na su ministocin shi yake gaya ma.
To, wace shawara zaka ba wa al'ummar duniya wanda suke kallon mu kai tsaye zaka?
A gaskiya yanzu al'umman duniyan nan da abubuwan da suke faruwan nan, gara kowa ya ɗamara ya san abin da yake ficewa a wannan duniya. Wato irin tanadi-tanadin nan, ba don dai duniyan ta zama abin da ta zama ba a yanzu, wato tsarin ya zama dai an rarraba, an rarraba, da shi mu ce mun kusa da yaƙin duniya na uku a gaskiya.
Kusa ne?
Abubuwan nan sun kai da wai sun kusanta sosai da yaƙin duniya na uku. Domin yaƙin duniya ba wani abu ne, ƙasashe biyu uku suka haɗu suna yaƙan ƙasashe biyu ko uku, shi kenan zai zama yaƙin duniya. Domin biyun nan za su samu ƙawaye su suma, haka da haka, haka ake shiga, haka ake yin yaƙi na duniya. Amma yanda Yahudawa suke nan, lallai ko yaƙin duniya suke nema. Gaskiya, abin fahimta daga Afirka kam, wato tun da wuri mu san inda dare muna. Mu san su wane ne za mu bi, su wane ne ba za mu bi ba. Kamar yadda taro a kowane lokaci ake samu shugabannin ƙasashe masu fahimtar da mutane akan irin salo na tafiyar da ƙasashen da za mu yi, da kuma irin bankunan da wato za mu dosa bujansu a wannan lokacin ne. Wato gaskiya, kuma mu muna daga cikin masu goya ma matasa baya masu ɗaukar mulki a yanzu, domin sun kasance ba su da tsoro kuma suna da wayewa. Duniyan ta riga ta rabu biyu, za ku iya ku je ɓangaren Rasha da China da Brazil da India, wanda su kaɗai kawai al'ummansu ya fi rabin al'umman duniya. Kuma suna da duk wani tsarin da zai iya taimaka ma Afirka ba tare da an sha wani wahala ba.
To madalla. Masu kallo sauraron mu, al'umman duniya gabaki ɗaya, mun kawo a ƙarshen wannan tattaunawa da Alhaji Adanashi mai fashin baki. Sannan kun ji masu fashin baki daban-daban waɗanda suka yi bayani filla-filla akan al'amuran da ke faruwa a manyan ƙasashen duniya, musamman yadda aka kai hare-hare ko Isra'ila ta kai hare-hare akan ƙasar Qatar. Ko da yake ana ganin cewa da hannun Amurka, amma Amurka kuma tana da kadarorinta da sojojinta da sansaninta wanda ya fi girma a nan ƙasar Qatar. Sai dai ƙasar Qatar ta yi wani abin da ba a so a yi, ba ta da sojoji masu yaƙi, sai 'yan sanda da jandarmomi kawai, waɗanda da su 'yan sandan kwantar da tarzoma ne suke da shi. Yanzu kuma an fara kai mata hari. Shin al'umman duniya, ku ne waɗanda za ku yi shari'a ku ga me ya fi dacewa a ce sauran ƙasashen sun yi koyi? Sannan yanzu ta kira taro, ta kira ƙasashe kamar ƙasar Iran da ƙasar Turkiya da kuma sauran ƙasashe waɗanda suka ce za su zo domin a ga yadda za a yi a kuɓutar da ƙasar Qatar daga cikin wannan ibtila'i da ta faɗa a ciki, na yadda ake nema a share irin waɗannan ƙasashe daga doron ƙasa, kamar yadda shi Benjamin Netanyahu, firaministan ƙasar Isra'ila, yake buƙata a faɗin duniya. Da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shiri wanda ni Muhammad Awal Garba na gabatar, ko nake gabatarwa a kowane lokaci. Kuma za ku ci gaba da bibiyan wannan gidan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da wannan ke ce da ku mu zama lafiya, sai kuma wani loto idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, za ku saurare ni a shirin fagen addinin Musulunci wanda muke kawo muku a wannan lokaci, wato bayan sallan Juma'a kenan da ƙarfe 2 in Allah so ya yarda. Da wannan ke ce ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin